أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أبيلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، أن uwa musulmi bayin Allah, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka a daidai wannan lokaci a yau ranar Lahadi, wanda ya daidai da 1 ga watan 10 shekara ta 2023, bisa wannan maudu'i mai albarka wanda muka ɗauko shi, maudu'i mai taken yadda ya kamata ɗalibai su fuskanci saɓanin da ke tsakanin malamansu. Sannan yana da kyau mu sani ba mu ne wayanda malamanmu suka fara saɓani a duniya ba. Wannan maudu'i maudu'i ne da zai yi nasiha wa junanmu gaba ɗaya. Maudu'i ne da zai taɓa ɓangaren yin nasiha na gyara kayanka dangane da abin da ya shafi saɓani na ishin family Ahlus sunna da wannan abu ya faru a cikin kwanakin nan. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Duk wanda yake bibiya ya san mun gabatar da abin da ya shafi muhadara a cikin wancan sati ɗin akan abin da ya shafi waye suwaye malamai, kuma ya kamata mu fuskanci abin da ya shafi mas'ala na saɓani da ke tsakanin malamanmu. Allah ya datar da mu. Babu shakka ya ‘yan uwa ɗalibai, abubuwan da suke faruwa gaskiya abubuwa ne waɗanda suke buƙatar nazari, kuma abu ne wanda ya kamata kowane ɗalibi ya ji tsoron Allah a kai, ya dubi maslahan da zai kawo wa al'umma ci gaba, ba wai maslahan da ya shafi ƙashin kansa ba, ko kuma ƙoƙarin wanke abin da ya shafi malaminsa ba, ko kuma ƙoƙarin ba da gaskiya wa malaminsa, ko kuma abin da ya shafi ajiye wancan ɓangaren ba. Allah ya datar da mu. Batuna kamar yadda na gaya muku zai karkata ne ɓangare da abin da ya shafi nasiha wa junanmu gaba ɗayanmu, kuma wannan magana ina so in yi shi, wannan shine iyakacin matsayata dangane da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da ni, kuma wannan gyara ina yin shi ne mafuskanta wa ɗalibai masu tasowa, ɓangarorin da kuma suke nan yanzu haka ake wannan tataburza. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya shirya tsakani, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mana kan juna, ba wai ya haɗa bakinmu ba. Allah ya datar da mu. Amma abin da yake bani tsoro shine, a gaskiya zan iya cewa ɗalibai ahalus sunna an fa samu matsala. Matsalar da aka samu shine, ya kamata mu tuna Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul A'raf a aya na 201 yana faɗa. Allah Maɗaukakin sarki na cewa innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitan. Lalle mutanen da suke jin tsoron ubangijinsu, wanda suke tsoron haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki, idza massahum ta'ifun minash shaitan, idan aka samu wasu tawaga daga cikin su shedan ya same su, abin nufi shedan ya shafe su cikin zantukansu ko cikin mu'amalansu ko cikin al'amuransu ne da kullum, tadhakkaru, sukan tuna da Allah subhanahu wa ta'ala. To lalle Ahlus sunna an samu matsala a daidai wannan gaba. To abin da ya kamata shine tadhakkaru idza massahum ta'ifun min ash-shaytan, yayin da shedan ya shigo cikin mu ke ƙoƙarin haifar da wata fitina, to tadhakkaru, ku tuna da waye ku. Lalle wannan abun shine abin da zai sa a samu dukkanin wani gaba da kuma mafita wanda zai iya samar da abin da ya shafi wato ainihin daidaito a tsakani. Ku tuna da waye ku, ku tuna da akan me kuke kafuwa, alkitabu was sunna. Kar ku jefar da littafin ku da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Hukuma tsantsagwariya, kowa ƙoƙari yake kare janibin da yake. Lalle mu sani Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye mu akan wannan. Na fara mana shimfiɗa da wannan hadisi da wannan aya mai girma ba don komi ba, saboda lalle fa an samu matsala. Da yawa daga cikin wasu ɗalibai a cikin mu fa massahum ta'ifun min ash-shaytan, shaytan babu shakka yana fa ƙoƙarin wasa da hankalinsu, amma tazakkaru, ku tuna da waye ku. Ina fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya saka nasihan da za mu yi wa juna a yau ya zamo nasiha ne wanda zai zame mana izina gaba ɗayanmu, kuma ya zamo sanadin abin da ya shafi karɓar shiryanmu gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu ya kuma shiryar da mu. ‘Yan uwa ahlus sunna, mu ji tsoron Allah, mu sani ita fa gaskiya sunanta gaskiya ne. Allah Maɗaukakin sarki na faɗa a cikin suratul Nur a aya ta 5, yana cewa inna ma kana qaulal mu'minin. Lalle Allah maɗaukakin a aya ta 51 Allah Maɗaukakin sarki ke faɗa yake cewa innama kana qaulal mu'minin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lalle ka sani abin da ya shafi batu na mu'minai, duk wani mumini ƙaulinsa iza du'u ila Allah wa rasulihi, idan aka kira shi zuwa ga Allah da manzansa, liyahkuma bainahum, domin su yi hukunci a tsakaninsu, ay yaqulu sami'ina, abin da yake faɗa kawai shine sami'ina wa ata'ina, mun ji mun bi, ba shi da zaɓi in dai ahlus sunna ne na gaskiya. Wannan batun shine abin da ya tantance mu da waɗanda ba mu ba. Da haka yana da kyau mu sani ahlus sunna, shi fa duk wani ahlus sunna idan aka ce masa a yau an samu saɓani, inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi, an samu saɓani aka ce masa ga mafuskanta na Allah da manzansa, kuma ga Allah da manzansa ga abin da suka faɗa, liyahkuma bainahum, domin su yi hukunci a tsakaninsu, yaqulu sami'na wa ata'na, ba shi da wani kauli da ya wuce kawai sami'na wa ata'na. Ba za ka ji yana ta'wili ba, ba za ka ji na ƙoƙarin juyayi ba, ba za ka ji na ƙoƙarin kuma ya koma malaminsa ya bashi kariya ba. Wa ulaika humul muflihun, Allah ya ce masu irin waɗannan su ne masu samun rabo. Muna fatan duk wani ahlus sunna Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi daga cikin masu samun rabo. Amma lallai fitinan da take tunƙarowa, ita fa fitinan ta yafi ma gaba ɗaya saɓanin da aka samu. Ita ce fitinan da malamanmu ba za mu taɓa yadda wani abu ya taɓa su ba. Ana so a wayi gari wannan musiba ta shigo cikin ɗaliban ahlus sunna, su koma suna bautan malamansu. Malami shi fa ba zai taɓu ba, da haka ko ya yi kuskure, in na masa gyara akan kuskure, to fa na masa rashin kunya. Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Allah kar ka riƙe mu da wannan kuskure. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki, wannan ganga da shedan ya buga shi, Allah maɗaukakin sarki kai mana maganinsa. Na faɗa cewa ba fa a kanmu aka fara saɓani ba. Mu koma baya, mu tuntuɓi abin da ya shafi batu na ilimi. Dr. Muhammad bin Salih Al-Munajjid rahmatullahi ta'ala lahu yana da rubutu mai kyau wanda ya yi dangane da irin wannan matsala idan ta faru. Ina mafita, ina ya kamata al'ummar musulmi su dosa. Wallahi, faman lam yakun yawma idin dinan fala yakuna al-yawma dina. Duk abin da bai zamo addini ba akan magabata, akan sahabbai, yanzu wani ahlus sunna yake so ya ɗauko shi ya zamo da shi addini, wallahi ba zai zamo addini ba. Iyaka yana da kyau kowanne a cikin mu ya sani. Wa khairul hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Mafi kyawun shiriya shine shiriyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wani irin shiriya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya daura mu akai. Allah ya datar da mu. Sabani ya faru akan magabata na ƙwarai wanda za mu karanta insha Allah ta'ala. Kuma zan yi itimadi karanto mana hadisi cikin Bukhari, za mu karanta littafi mai taken Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadl Ibn Abdul Barri, sannan za mu karanta Sharhu Siyasati Shar'iyya fi Islahir Ra'i war Ra'iyya insha Allah ta'ala. Zamu dan taba karatu a cikin sa domin kafa wasu hujjoji Wayanda insha Allah ta'ala muke fatan su zamo gamsassu in Allah ya yarda. Fatan da muke yi, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, kuma Allah ya ɗaura mu akan daidai. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi, wanda wannan hadisi ne ingantacce daga Abi Darda radiyallahu anhu. Abi Darda radiyallahu ta'ala anhu yake hikaito mana saɓani da aka samu lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye tsakanin Abubakar da Umar. Abubakar da Umar manya-manyan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun samu saɓani a tsakaninsu, wanda yau duk darajar malaminka bai kai Abubakar ba radiyallahu anhu, duk darajar malaminka bai kai Umar ba radiyallahu anhu, bai kai su ba. Duk kiman da malaminka zai samu bai kai waɗannan ba. To bari mu tuntubi ilimi mu ji yayin da suka samu saɓani me ya faru. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi Abi Darda radiyallahu anhu yake cewa kala ya ce kanat baina Abi Bakrin wa Umar radiyallahu anhuma muhawara. Yace ya kasance tsakanin Abubakar da Umar an samu tattaunawa na hira a tsakaninsu, ai kalamun wa jidalun, da haka sai aka samu magana na tattaunawa, magana ne da jayayya sai ya shiga tsakaninsu. Fa agdaba Abu Bakrin Umar, Abubakar sai ya ɓata wa Umar radiyallahu ta'ala anhu rai. Umar ya ga cewa ya gaya masa magana. Me zai faru? Fansarafa anhu Umar mughdaban. Umar sai ya juya ransa ya ɓaci, ransa na ɓaci sai ya juya yana ganin cewa Abubakar ya gaya masa magana. Fattaba'ahu Abubakarin, da haka Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya bi shi. Yas'aluhu an yastaghfira lahu, yana tambayansa yana gaya masa akan cewa ka gafarta mun. Falam yaf'al, amma Umar radiyallahu ta'ala anhu bai yadda ba, hatta aghlaqa babahu fi wajhihi. Umar ya dinga bi Abubakar ya dinga bin Umar akan ka yafe mun abin da na yi maka, na maka ba daidai ba, saboda a cikin jida a cikin tattaunawa ya bata masa rai. Me zai faru? Hatta aghlaqa babahu fi wajhihi, ana haka kawai sai suka kama hanya. Abubakar na bin Umar, Umar har ya je ƙofar gidansa ya tura ƙofar gidansa ya bar Abubakar a waje. Radiyallahu anhuma, Allah madaukakin sarki ya kara musu yadda. Wannan ya faru manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin yana raye. Don haka kaga ashe kenan an taɓa samun saɓani tsakanin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, wanda manzon Allah ya ce da za a ɗauko imanin mutanen duniya a saka a kafi ɗaya, a ɗauko imanin Abubakar a saka a kafi ɗaya, da imanin Abubakar ya shammake na mutane gaba ɗaya. To Abubakar da Umar suka samu saɓani. Abubakar suna tattaunawa da Umar ya ɓata wa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu rai. Don haka Umar radiyallahu ta'ala anhu sai ya kama hanya. Yana kama hanya, ransa ya ɓaci, Abubakar na bin sa har suka zo ƙofar gida. Aka yi tura ƙofar gida ya shiga, ransa ya ɓaci. Don haka wannan abin da ya faru, Dr. Muhammad bin Salih Al-Munajjid yake faɗa duk wani saɓani da ka sani wanda yau malaminka zai samu tare da wani. Dr. Muhammad bin Salih Al-Munajjid ya ce fa hazani sahabiyani aljalilani, wannan fa sahabbai ne guda biyu wanda suke masu falala, wahuma afdalun nas ba'da an-nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, sun fi kowa falala bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yuhaddithu bainahuma min al-khilaf wa su'i tafahum, amma sai gashi an samu saɓani a tsakaninsu, bal wal ghadabi wa iglaqil bab, an samu saɓani a tsakaninsu har da bacin rai har da kulla ƙofa. Kama yahdusu fi jami'in nas, kamar yadda yake faruwa a tsakanin mutane. Walladhi yumayyizuhum an jami'in nas, sai dai abin da ke tantance su da sauran mutane, anna hadha al-khilaf ash-shadid la yadumu tawilan, Su fa sabanin su baya ɗaukar lokaci. Wala yahdusu firqatan wa adawa, kuma sabanin su baya haifar da tawari, baya haifar da gaba. Bal la yaziduhuma dhalika illa mahabba, su sabanin su baya ƙara musu komi sai soyayya wa ulfa da kuma haɗin kai, wasila da kuma abin da ya shafi wato ainihin dangantaka. Da haka Dr. Muhammad bin Salih Al-Maziri yake cewa fa haza Siddiqu Abu Bakr, ya ce wannan fa shine Siddiq Abu Bakar radiyallahu anhu, yatlubu min al-Faruq an yastaghfira lahu, yana neman abin da ya shafi Umar ya gafarta masa, wa yusamihuhu, kuma ya masa musamaha. Falam yaf'al dhalika, amma Umar bai yarda ba. Wa aghlaqa babahu fi wajhihi, ya rufe kofarsa ya shiga gida. Fama mawqifuka ayyuhal mu'min, ya ce to ya yau kai kake ya kai mu'mini, law fu'ila bika dhalika ma mawqifuka law wajahaka akhuka wa sadiquka bi mithli hadha. A ce dan uwanka wanda kake mu'amala tare da shi saɓani ya shiga tsakaninku, kake ga ya maka ba daidai ba, ya kamata ka yi? Rubbama sataqta'uhu wa takrahuhu, da yiwuwar hala zaka yanke alaka da shi ka kyamace shi. Walau i'tadara ilayka ba'da ha wa ta'assafa, koda kuwa ya nemi uzuri a wajenka, ya nemi kai haƙuri, falan taqbal uzrahu, da yiwuwar hala ba za ka karɓi uzurinsa ba, yadda ka san ya dubi abin da mutane suke yi yanzu. Wa asafahu illa an yasha Allah, sannan kuma sai ka ki ka yafe masa sai lokacin da Allah ya so. Walau qabilta uzrahu, da a ce zaka karɓi uzurinsa, la baqiya fi qalbika mawjidatun wa hanaqun alaihi, da zaka karɓi uzurinsa lalle da Allah madaukakin sarki ya yafe maka kuma kai ma da ya maka uzuri. Haka ya ci gaba da cewa ke cewa unzuru ma za hasala bainahuma ba'da dhalik, me ya faru bayan haka? Fahina ma ra'a Abu Bakr min Umar radiyallahu ta'ala anhuma hadha ar-radd, lokacin da Abubakar ya ga abin da ya faru tsakaninsa da Umar, ya ba wa Umar haƙuri, abu ya gagara har ya rufe masa ƙofa, asbaha mahamuman hazina, sai ya wayi gari yana cikin tashin hankali, yana cikin bakin ciki. Wa ka'annal jibal ala atiqihi, kai ka ce an ɗauki dutse ne aka saka akan kafaɗansa. Yau haka mu'amalan malamanmu yake da ƴan uwansu. Yayin da Abubakar ya ɓata wa Umar rai, Umar ya ƙi ya tsaya ya saurare shi, Abubakar hankalinsa tashi yayi. Ce tunda ina sama da kai wajen falala ba na riga ka musulunta, to na fi ƙarfin ni in fara maka magana ko in ce maka abin da ya shafi abin da na yi kuskure ne. Allah ya shiryar da mu. Ya ce a tararuna limaza, kun san dan me? Laisa lima laqahu min jafa'i Umar, ba wai kawai saboda abin da Umar ya masa na kulla ƙofa ba, a'a, bal khawfan ay yakuna qad azahu, yana jin tsoro ne kar a wayi gari fa ya cutar da Umar radiyallahu anhu da wannan magana din. Aw badara minhu shay'an asaa ila sadiqihi, ko kuma ya fito daga wajensa abin da ya munana wa dan uwansa. Fama kana minhu illa an aqbala ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Me zai faru? Hankalinsa bai kwanta ba, kawai ya kama hanya sai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Akhadha bi tarafi sawbihi, ya riko da gefen tufafin manzon Allah, hatta anda an rukubataihi, ya tsaya ya yi riko zuwa ga ya zauna akan abin da ya shafi gwiwansa, min shiddatil hammi wal gammi, saboda tsananin bakin ciki da tashin hankali da yake ciki. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce masa, amma sahibukum faqad gamara. Yace manzon Allah sai ya ce hakika fa ɗaya, hakika dan abokinku yayi husuma, ya samu saɓani da shi da dan uwansa. Ja'a wa sallama, ya zo yayi sallama, thumma qala, sai ya ce inni kana baini wa baina bani Khattab shay'un, ya ce lalle ya kasance tsakanina ni da Umar bin Khattab akwai wani abu. Fa asra'tu ilaihi, sai na je zuwa wajensa, summa nadimtu, sa'an nan na yi nadama, fa sa'altuhu ay yaghfira li, na nemi ya gafarta mun, fa aba alayya, sai ya ki ya gafarta mun. Fa aqbaltu ilaika, ya ce sai na zo zuwa wajenka ya manzon Allah. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaghfirullahu laka ya Aba Bakr, ya ce Allah madaukakin sarki ya gafarta maka. Salasan so uku manzon Allah ya faɗi wannan magana. Suna haka tsakanin manzon Allah da Abubakar suna wajen. Fama kana min Umar al-Faruq illa an nadima ala fi'lihi, sai gashi Umar radiyallahu ta'ala anhu ya zo yana yin nadama kan abin da ya aikata mawa Wa Umar wa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Da haka malam yake cewa fala ilaha illallah, ya ce na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Aina man yatakallam ala sadiqihi aw akhihi, ina ga wanda yake yin magana akan dan uwansa ko abokinsa, bi kalamin da wani magana, aw fi'ilin sayyi'in ko wani aiki wanda bai dace ba. Aina man yughdib sahibuhu wa yukaddiru khatirahu, ina wanda yakan yi magana akan abokinsa har ya shiga cikin mutuncinsa. Summa yumdi ala wajhihi ka anna shay'an lam yakun, sa'an nan yayi shiru kaman wani abu bai faru ba. La yas'aluhu magfira, ba zai tambaye shi gafara ba, wa afwan, ba zai tambaye shi afuwa ba, aw yastasmahahu wa yutayyibu khatirahu, ko kuma ya tambaye shi akan cewa lalle abin da na yi maka kai haƙuri ba. Yace ina ga wannan, ina za mu kai kanmu ga wannan. Fa haza huwa al-kibaru bi ainihi, ya ce wannan za mu iya fassara shi da suna girman kai ne, bi ma'ana ha ad-daqiq, ya'taqidu annahu idza atadara aw talaba al-musamaha sayaqillu qadruhu. Mutum ne ya saka a zuciyarsa cewa idan ya nemi a yafe masa ko kuma ya fito akan lalle maganan da na faɗa akan ka na yi kuskure ka yi haƙuri, zai ɗauka a matsayin me shi kenan, shi an raina shi tunda shi babba ne ba zai yi magana ba. Ko me inda Allah ta'ala yana ganin akan cewa kimansa da darajansa a matsayinsa na babba, girmansa zai faɗi in ya ce wannan maganan da ya kuskure ne ya janye. Wasa yumakkituhu nasu jami'an, kuma mutane zai ga kaman cewa mutane ya takura kansa dangane da su komi. To ina haka bai faru akan sahabban manzon Allah ba lokacin da suka samu saɓani a tsakaninsu, dukkaninsu manyan sahabbai ne. Fa inda ma nadima Umar radiyallahu anhu ata manzila Abi Bakr, lokacin da Umar yayi nadama akan abin da ya faru sai ya zo gidan Abubakar mahamuman, yana cikin tashin hankali. Fasa'ala, sai ya ce athamma Abubakrin, ce shin Abubakar yana nan? Faƙala, suka ce la. Fasdada hamman wa gamma, sai ya ƙara baƙin ciki ya sake ƙaruwa masa. Fama kana minhu illa an tawajjaha ila annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin ya kama hanya sai gaban manzon Allah, saboda Abubakar ya riga ya zo. Wani muna karatun abin tare da sharhi ne na maganan da Dr. Muhammad bin Salih al-Munajjid yake yi. Sallallahu alaihi wasallam mahamuman hazina fa sallama alaihi, yana zuwa ya zo ya sallama wa manzon Allah. Manzon Allah kuma already Abubakar ya bashi labari na ga abin da ya faru. Faja'ala wajhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yatama'aru, sai gashi fuskan manzon Allah sallallahu alaihi yana canjawa, manzon Allah ransa ya ɓaci. Faja'ala wajhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yatama'aru ay yatagayyaru min al-ghadabi wal hanaki, ransa ya ɓaci saboda abin da ya ji an yi wa Abubakar. Hatta ashfaqa Abubakar ala Umarin, har sai da Abubakar ya tausaya wa Umar radiyallahu anhuma. Fajasa ala rukubatayhi, ya zauna shi ma akan gwiwansa. Wa qala, ya rasulullahi, manzo Allah, ana kuntu azlama, ya ce ni ne fa babu shakka ne zalunci ya manzon Allah. Wallahi ana kuntu azlama, ni ne na yi zalunci ƙwarai. Bada yudafi'u wa yuhajiju anhu, da aka ya fara yana abin da ya shafi wato ainihin bal wa yahlifu billahi annahu kana azlam, yana rantsuwa da Allah akan shine wanda ya ba daidai ba, yana ƙoƙarin ba da kariya kuma wani wa Abubakar. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce inna Allah ba'asani ilaikum, ya ce hakika Allah madaukakin sarki ya turo ni zuwa gare ku. Fa qultum kadhabta, kuka ce mun babu shakka kai kayi ƙarya. Wa qala Abubakar sadaqta, a lokacin Abubakar kuma ya ce na yi gaskiya. Wa wasani bi nafsihi, ya taimake ni da kansa, wa malihi, da dukiyansa. Fa hal amtum tarikuna li sahibi, shin ba za ku bar ni tare da abokina ba? Qala fa ma uziya ba'daha, suka ce saboda haka tun daga wannan lokacin ba sake cutar da manzon Allah ba, sake cutar da Abubakar ba radiyallahu ta'ala anhu. Dan haka a cikin wannan mas'ala ce ta faru tsakanin Abubakar da Umar radiyallahu ta'ala anhu. Amma Abubakar a lokacin bai duba girmansa ba a matsayinsa na sahabin manzon Allah babba ba, a lokacin ya ba wa Umar haƙuri. A lokacin ya ba wa Umar haƙuri. Akwai sako da nake so in isar da gyara wa malamanmu dukansu. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu sun samu saɓani wa Umar wajen tattaunawa shi da Umar. Don haka Umar ransa ya ɓaci, ya kama hanya ya tafi. Abubakar ya bi shi yana ba shi haƙuri, bai duba girmansa da na riga ka shiga musulunci ba, ko kuma ya duba shekarunsa ba. A ya tafi yana ba shi haƙuri. To, mu yanzu tsakanin waɗannan malaman guda biyu, idan aka samu ɗaya ya yi kuskure, babu wani wanda shi zai iya danna zuciyansa ya ba da haƙuri wa ɗan uwansa domin cece ku ce ya ƙare a tsakanin ɗalibai? Manil bade, waye wanda ya fara? Waye wanda ya fara? Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, duk malantanka a yau ba za ka kai Abubakar ba radiyallahu ta'ala anhu daraja. Amma Abubakar radiyallahu ta'ala anhu lokacin da ya fahimci ya yi kuskure wa Umar, ya bi Umar har ƙofar gidansa yana ba shi haƙuri. Sai da ya je har gidan ƙofar gidan Umar radiyallahu ta'ala anhu na ba shi haƙuri. To amma wannan cece kucin da ake ta yawo da shi, mun ce muku kar ku yi ƙoƙari ku haifar da mummunan baya. Wallahi ku ji tsoron Allah. Da malamai da ɗalibansu duka su ji tsoron Allah. Ba malamanku ne suka fara saɓani ba. Lokacin da abun ya faru, wanda ya fara yin magana a lokacin da ya kasance ɗayan dakta ya yi magana a kan ɗayan dakta, cewa abin da ya yi kamar irin abin da wa'yancan da suka yi an takale su. Yanzu da wannan yaron ya yi magana akan Salatul Fati, ya kamata maganan da ya akan Salatul Fati an samu, ya kamata a samu wasu daga ɓangaren ɗariƙa su mene su taka masa burki. Kamar yadda lokacin da aka samu matsala a Bauchi, aka zo aka samu wasu suka zo suka yi magana wa wane, wa malam. Sai malam ya fahimci wannan maganan a matsayin cewa kaman ana rusa da awarsa ce ta cewa fa abin da aka faɗa na su'ul adabi kaman kai a matsayin ka na sunna kana so ka tabbatar. A yayin da malam ya fahimci haka, ya zo ya yi magana a kanka, me ya kamata ka yi? A matsayinka na babba sai ka fito sai ka ce ba haka nake nufi ba, ba wai ka kyala maganan a hannun abin da ya shafi wato ainihin ɗalibanka ba. Abin da ya kamata sai ka fito sai ka ce ba haka nake nufi ba, abin da nake nufi shine ina nufin cewa a lokacin da abin ya faru su taka birki wa nasu su yi masa gyara, don kuwa ƙadiyyarsa da naka ba iri ɗaya ba ne. In ba haka kake nufi ba, shi kenan magana ya ƙare. Wannan shine ke gwada babba ya ci girmansa a matsayinsa na babba. A matsayinsa na babba. To amma ni abin da yake bani mamaki har yanzu shine dukkanin ɗaliban da suka fito suke yin sharhi, ban ji mutum ko guda ɗaya, in ma akwai ban ji ba, ban ji mutum ko guda ɗaya wanda ya yi magana a kan ɓangaren Kano, Dakta da yake Kano babanmu Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, akan cewa abin da ya faɗa akan Dakta Idris wannan fa kuskure ne, ya kamata ya janye wannan ba. A cikin ku babu wanda ya yi wannan magana. Kuna tsammanin a haka gata kenan za ku yi wa malam? Wannan gata ne wa malam? Wannan ba gata ba ne. Shine. Wannan ba gata ba ne. Abin da ya kamata shine gyaran da muka yi wa malam a nan muka tabbatar masa da kuskure ne, ya fito saboda kuskuren da aka gani na malam Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a a ɗaura masa laƙab na sunan Imamu Ahlul Bid'i. To kuma ku fito ku gaya ma malam kuskure ne abin da malam babanmu Abdul Wahhab, Dr. Abdul Wahhab, Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, abin da yayi na haɗa muƙarana tsakanin mas'alan Dr. Idris Abdul Aziz da mas'alan ɗeran faira kuskure ne wannan. Shi ma ku gaya masa haka domin ya gyara. Wannan ita ce muntahal sidiq, ita ce muntahal adil, wanda da insaf, wanda idan kuka yi shi za a samu daidaito. Wannan cece ku can ba zai samar da daidaito ba. Ba zai samar da daidaito ba. Har a yanzu idan malam ya yi kuskure, to gyaran fa, waye wanda ya yi ishara a cikinku? Ba ku fito kuka yi magana ba. Ku fito ku yi magana. Ku ce, e, ya kamata yadda aka yi gyara wa malam, kuskuren nan kuskure ne malam, yadda ka hau Sheikh Dr. Abdul Wahab bayan ya yi magana a kanka kuskure ne wannan. To haka shi ma malam ya yi kuskure yadda ya haɗa muƙarana tsakanin wa maganan ɓeran faira da magananka, don kuwa magananka tabbatar da tauhidi ne, maganansa wancan kuma zindiƙanci ne. Shikenan, shikenan intaha. Kaga kowanne an samar da matsaya, an yi adalci a nan, a can ma an yi adalci. Da wannan shine matsaya da ya kamata a yi gyara wa malam. Da dai ba mu sani ba, a'a kun same shi akan cewa wancan maganan da ya yi kuskure ne, kun yi magana da shi, tunda shi bai fito malam ya yi magana ba har yanzu. Amma kai bai kamata ka zama wakili na malam ba, wani da faɗan magana kai da yin sharhi, kuma shi bai ce kai ya turo akan kai magana da yawunsa ba. Kaga wannan ba zai kawo maslaha ba, zai ta haifar da cece kuce a cikin al'umma. Wannan yau ya ce kaza, wancan gobe ya ce kaza, jibi wannan ya ce kaza. Wallahi dukkaninsu malamanmu ne, dukkaninsu malamanmu ne, kuma ba wanda ba ma kallon shi da daraja. Kuma yana da kyau ku sani, ko da an samu matsala ta batu na wani daga cikin ɓangaren ɗalibai a Kano ya kutsa cikin mutuncin malam a nan Bauchi, to mu fa ba za mu buɗe ƙofan da wani zai kutsa cikin mutuncin abin da ya shafi wato ainihin Dr. Abdul Wahab Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a ko da wasa. Iya wannan ya kamata ku duba ku gani, mu fa tafiyar gaskiyar ake so a kare, ba shakhsiyan wani malami ba. Shakhsiyar wani malami laysat hiyal gayatul quswa da ya kamata mu kasance akai. Gaskiyar ya kamata mu kalla, mu gyara domin Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Don haka kamata yayi kowane ɓangare a kawo ƙarshen wannan matsala. Za mu karanta matsala a nan wajen, za ku ji a cikin Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi. Ku kawo ƙarshen matsala, ku kawo ƙarshen matsala. Amma kuskure ne mutum ya faɗi matsala kuma kai ne da ka masa sharhin matsalar da ya faɗa, kuma shi na raye, kuma shi bai ce shi ya turo ka ka zo ka yi bayanin ba. Sai nake ganin kaman zai iya zama akwai matsala. Dalili, idan ka siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da Hassan bin Sabit yana ba shi kariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Hassan bin Sabit da yake ba shi kariya akan musulmai yake ba shi kariya ko kuma akan wa, ko akan kafirai da suke masa hija'i? Kaga qiyas ma al-fariq ne wannan. Idan ka siffanta Sheikh Usman bin Fodiyo, Allah ya masa rahama, akwai ɗaya daga cikin ɗalibansa da ke ba shi kariya, ijtihadi ne na Sheikh Usman bin Fodiyo. Amma Abu Darda, ga abin da ya faru lokacin manzon Allah na rayi, manzon Allah bai ba da ƙofa ma wani sahabi ya shiga ba, shine maganan da muke yi. Kuma su magabata sun fahimci wannan abu, shi yasa a cikin sun mun karanta masalan su zaka ga ɗaliban su ba sa shiga. Shine abin da muke so a gane. Akwai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukakin sarki da kansa yakan ce masa ka tsaya da kanka, ka tsaya da kanka. So saboda haka ɗaliban da suke Kano, ina so kowanne a cikinku ya yi ƙoƙari wajen yin adalci da kuma tsayuwa akan gaskiya. Kada mu dinga ajiye abin da ya shafi iliminmu da fahimtarmu, mu ɗauki zallan tsagwaran son malami da kuma ƙoƙarin bautan malami. Wannan ba daidai ba ne. Idan malami ya yi ba daidai ba, a gaya masa ba daidai ba. Mu a nan mun barranta da abin da ya shafi abin da malaminmu ya yi wa Dr. Abdulwahab a matsayinsa na Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a, saboda kuskuren sa ya ce ya koma Imamu Ahlul Bid'i. Muka ce mun baranta da wannan kaulin. To amma idan ka duba man huwal badi, man huwal badi, waye wanda ya fara yin magana? Shine Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a, shi ya fara yin muqarana na maganan Dr. Idris Abdulaziz akan maganan beran faira. To a lokacin da ya zamana idan masalan Dr. Idris Abdulaziz bai fahimci maganar ba ne akan haka, akwai shi fahimtansa, ba kai ɗalibinsa ne da ka zo ka yi bayani akan fahimtansa ba, shi ne ya kamata yi magana akan fahimtarsa. To bari mu ji, idan har ya zamana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai inda yake samun matsaya Na shi ne zai tsaya da kansa ya yi abu. To fa ma baluka da malaminka shi kuma da zai ce shi ba zai zo ya yi abu da kansa ba. Wannan littafin na san duk wani ɗalibin ilimi ba mamaki na da shi. Littafi mai taken Sharhu Siyasati Shar'iyya fi Islahin Ra'i war Ra'iyya. Ka duba sharhin Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin kenan, ta hakikin Abu Amr Al-Asri. Ka duba shafi na 32, ƙarƙashin maganan da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi akan cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wa qala subhanahu wa ta'ala, ya ce Allah madaukakin sarki yana faɗa fi sabilillah, fi jihadi fi fil jihadi fi sabilillah, akan jihadi wajen ɗaukar kalman Allah. Allah madaukakin sarki ya ce faqatil fi sabilillah, kayi yaƙi domin Allah, la tukallafu illa nafsak, la tukallafu illa nafsak wa harridil mu'minin. Allah madaukakin sarki bai kallafa ma kowa ba sai kanka. Wa harridil mu'minin, su kuma mu'minai ka kwadaitar da su. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin da ya zo yin bayani akan wannan aya sai ya ce faɗin Allah madaukakin sarki faqatil fi sabilillah, Allah ya ce kai yaƙi domin ɗaukar kalman Allah, ai li annaka tuqaddaru, domin kai zaka iya, kai zaka iya. To don haka wa nafsaka biyadika, ya ce da kanka kuma da hannunka. La tukallafu illa nafsak, Allah bai kallafa ma kowa ba sai kanka. Don haka lokacin da malamanmu suka samu saɓani a tsakaninsu kuma suna raye, to abin da ya kamata su ne a bar kowane malami ya kare kansa. Ba wai kai ne da ka shigo ɗalibi ka kutsa ba, tunda Allah Maɗaukakin sarki gashi ya faɗa wa manzon Allah shi da kansa akwai inda zai kare kansa, bai kawai kala masa wani ba. Da saɓanin da ke tsakanin malaminka da malamina da kuma tafiya jihadi wajen ɗaukar kalman Allah, wane ne kan gaba? Allah ya sa mu gane. Sai ya ce wa gairuka harriduhum, wanda ba kai ba ka kwadaitar da su. Wa humul ladina yuhasibuna anfusahum, su ne wanda za su yi hisabi wa kawunansu. Fa hazihi al-aya muntabiqatun tamaman. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya ce wannan ayan za ta yi aiki cikakke. Ma qala Sheikh rahimahullah, abin da malam ya faɗa Allah ya masa rahama, annal waliya aw sultan, lalle wanda yake waliyi ko kuma jagora, idza lam yajid man huwa kuf'un bil ma'ana tam falyuwalli man yarahu aslah wa yuharriduhu. Idan ya ga ba in ya samu matsala akan cewa shi ba zai iya aiki ba, zai iya daura wakilinsa wanda yake ganin yayi zai iya aiki. Wa yahussu al iltizami shar'i, sai ya wakilta shi akan lizimtan abubuwan shari'a. Wa qad afta ba'd al mu'asirin, ya ce wasu daga cikin waɗanda suke mu'asirun ne sun ba da fatawa annahu iza wajaba al jihadu fa'ala ar-rajul an yakhruja yujahidu bi nafsihi. Idan dai har ya kasance an wajabta ma mutum jihadi, to ya kamata ne fita da kansa. Wala alaihi an yantazira hatta yakuna imamun wa jaishun, babu yanda za a ce shi ya jira matukan ya zamo jagora ne kuma mai abun nan mai tawaga a bayansa. Muhallu shahid nan, Allah madaukakin sarki bai wakilta wani ba, manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam fiyayyen halitta aka ce ya fita da kansa. Sai ya ce mu sake zuwa, ya ce wa qala subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Ya ku wanda kuka yi imani, alaikum anfusakum, gare ku daga kawunan ku, la yadurrukum, ba zai cutar da ku ba, man dhalla idha ihtadaytum, idan ya kasance mutum ya bata ku kun shirya. Faman ada alwajib almaqduru alaihi faqad ihtada, ya ce duk wanda ya ba da wajibin abin da ya wajabta a kansa, to hakika ya abin da ya shafi shari'a. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce iza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tu, idan na umurce ku da wani abu ku zo masa gwargwadon iko. Wannan hadisi yana nan a cikin Bukhari da Muslim. To ka koma ƙasa a shafi na 33, sai ya ce faɗin Allah madaukakin sarki faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsak wa harridil mu'minin. Yace faqatil fi sabilillah, kayi jihadi domin ɗaukar kalman Allah, la tukallafu illa nafsak, Allah madaukakin sarki bai wakilta maka kowa ba sai kanka. Wa harridil mu'minin, su mu'minai kuma ka kwadaitar da su. Ai alwajibu alaika, Allah madaukakin sarki ya ce wajibi akan ka ya kai manzon Allah, an tuqatila wahadaka, kai yaƙin ka kai kai kadai, walau lam yakun hunaka amirun aw jayshun, Ko da ko ya kasance baka da wani jagora ko kuma baka da tawaga. Wa ra'ayna anna Allah yukhatibu al-imam. Mun ga a nan wajen Allah madaukakin sarki yana magana da jagora, imamul umma, shi jagora na al'umma, kamar yadda wannan jagora ne na Imamu Ahlus sunnati wal jama'a. La annahu yukhatibu kullu wahidin, ba wai ana magana ne da magana da kowane mutum ba. Walihaza qala, saboda haka sai Allah ya ce wa harridil mu'minin, ka kwadaitar da mu'minai. Ai wa hadha ar-rajulu idza kharaja biduni izni al-imam kharaja anil jama'a wa mukhti ala nafsihi. Idan mutum ya fita ba tare da umarnin jagora ba, to ya fita akan tsari kenan na jagoranci, kenan ya zamo ya cire kansa. Mahallu shahid, abin da nake so mu fahimta a nan wajen shine, lallai akwai inda ake fa bukatan jagora, ake bukatan ya fito isa da sako da kansa, musamman ma idan ba kai ya fito ya ayyana a matsayin ya wakilta ka ba, kai ne wakilinsa da za ka yi magana da yawunsa ba, to shi ake buƙata yi magana a nan wajen. Saboda haka ya ƴan uwa, mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu tsaya mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu duba abin nan da fuska ta adalci, mu cire cece ku ce a cikinmu. Wayannan malaman, in dai har ba za mu iya zama mu gaya musu gaskiya ba, to mu bar su alaikum anfusakum, su je su ji da kawunansu. Amma wani daga nan ɓangaren ya ware ya soki wancan, wannan daga nan ɓangaren ya ware ya soki wancan, wannan fa ba daidai ba ne. Kuma wannan ya saba wa tarbiyyar ilimi, ya saba wa ka'ida na zamantakewa, kuma ya saba wa hangen nesa da kuma magabatanmu yadda suka rayu. Da haka idan na san duk wani mai khalfiya akan ilimi ya riga ya san wannan ayan lalle za ta iya aiki a can babin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha faqatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsak wa harridil mu'minin. Da haka ku ƙyale Imamu Ahlus sunnati wal jama'a ya fito yayi bayani da kansa, domin la tukallafu illa nafsak, wannan matsalan ba kai ka gaya masa ya faɗi matsalan Dr. Idris Abdulaziz daidai take da matsalan ɓeran faira ba. Da haka ka ƙyale shi ya fito ya zo ya bayani da kansa, kuma dan yayi bayani da kansa baya gwada girmansa ya faɗi, baya gwada shi ba Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a ba ne. Dan kuwa har a yanzu wallahi ko a ɗazu muna magana da wani ɗalibi daga cikin ɗalibai, ɗalibi na ne kuma ɗalibi ne na majalisi, yake cewa wannan mas'alar har a yanzu wallahi bata rage masa mutunci da mutuntawa da Sheikh Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a Sheikh Abdul Wahhab yake da shi a idanunsa ba. Balma wallahi bai ji komi ba, face kawai shi ya ɗauka gyara ne wanda idan an yi ta magana ya riga ya ƙare. To amma ban kama al'amarin ɗaukaka shi ya kai inda ba kai ba, samun dama na ‘yan gulma aka ba su dama suka shiga suka kutsa, nan ne ake ta yin maganganu wanda ba su dace ba, wanda kuma nake da mai haifar da wani abu wanda yake na daban. Allah Maɗaukakin sarki ya wanke mana zuciyarmu, Allah ya ba mu fahimta na ƙwarai. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sa wa ɗalibai tsoron Allah na gaskiya. Ɗalibai mu ji tsoron Allah. Idan kun fahimci wannan ishara, la tukallafu illa nafsak wa harridil mu'minin, mutum ba zai faɗi magana kai kuma ka masa sharhi ba. Kamar yadda Abu Darda radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito hadisin sabanin Abubakar da Umar. Abubakar bai nemo Abu Darda ya ce zo ka mun sharhi ba, Umar bai nemo wani daga cikin wanda suke masa hidima a gidansa ya ce ka zo ka mun sharhi ba. Kowa sharhi yayi da bakinsa, Allah kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hukunci a tsakaninsu, kazalika kuma ya fayyace al'amarin kuma suka yafi juna a lokacin. In ka gane wannan, to ina ganin wannan zai baka dama na ka tsaya ka fahimci abin yadda ya dace. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. A masu kiran waya da Allah su yi haƙuri. A ba mu buɗe dama na fara kiran waya ba tukunna. Yanzu mun bar wayan a rufe, sai idan mun gama karatu tukunna insha Allah ta'ala za a buɗe waya, mai son kira daga nan insha Allah ta'ala sai ya kira. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya raba mu da ta'assubanci akan malamanmu, Allah kuma ya daura mu akan daidai. Mu je bayani na gaba. Za mu tafi karatu cikin littafi na Jami'u Bayani Ilmi wa Fadlihi na Ibn Abdul Barri. Ina so ne in karanto mana saɓanin da aka dinga samu tsakanin malamai wanda ɗalibai ba su shiga ba. Ka duba wannan littafi na Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi na Ibn Abdul Barri na Darul Fikr a shafi na 197, yana cewa ya kawo magana, ya ce wa ruya anna Musa sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce an rawaito Annabi Musa alaihi salatu wassalam qala ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji na, iqta anni al sunu bani Isra'il, ya ce ya Ubangiji Allah ka sanya Ka yanke harshen Banu Isra'ila akan maganganuna da suke yi, wannan ya zage ni, wannan ya ci mutunci na. Fa auha Allahu ilaihi ya Musa, sai Allah madaukakin sarki yayi wahayi wa Annabi Musa alaihi salatu wasallam, ce masa ya Musa, lam uqti'aha an nafsi, lalle ban yanke harshen su a kaina ba, har ni kaina, inji Allah madaukakin sarki, mutanen Banu Isra'il suna zagi na. Kuma mun gani a cikin Alkur'ani mai girma, Qur'ani ya ba mu labari, wa qalat al-yahud wan nasara yadullahi maghlula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu wa qalat al-yahud wan nasara yadullahi maghlula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Ga inda suka ce inna Allaha faqiru wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya, duk irin wannan maganganun nasu. Sai ya ce fa kaifa uqti'uha anka, ta yaya zan yanke abin da ya shafi magananka akan su? To Allah madaukakin sarki ya ba da haƙuri mawa wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam akan yayi haƙuri akan maganganun da ji. Don haka ku yi haƙuri, maganganun da kuka ji akan malaminku, abin da ya kamata shine lalle maganganu sun yi zafi, ku fito ku ce maganganu sun yi zafi, ba laifi ba ne. Amma ku kasa zuciyarku da ƙauna da soyayya da ya rufe idanu ya sa a kasa ganin gyaran da ya kamata a yi, wannan kuma kuskure ne. Ya kamata ku duba, lallai malaminmu ya yi kuskure, mun yadda malaminmu ya yi kuskure kuma mun gaya masa. Amma ku a cikinku akwai mutum ɗaya wanda ya fito ya faɗi abin da ya shafi kuskuren da shi malaminku ya yi, ko kuma a'a, kuskuren ma haramun ne a gaya masa? A'a, lallai ya kamata a gaya masa kuskurensa, kamar yadda lallai ya kamata a faɗi kuskuren abin da ya shafi daktanmu Dr. Idris Abdulaziz a nan Bauchi. Wannan shine abin da zai kawo ƙarshen wannan matsala da ikon Allah. Kuma muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya baku ikon haka. Na san insha Allah ta'ala akwai mutane a cikin ku wanda za su iya yin haka din. To Allah madaukakin sarki ya baku dama da ikon yin haka. Ku samu malam, shiru ba shine mafita ba, ku zauna tare da malam. Malam, wannan magana da ka faɗa fa, mafarin matsalar maganan akan abu ne na farko shine abin da ya faru lokacin a Ramadana wanda ya sanadin tafiyan Dr. Idris Abdulaziz gidan yari da sharrin da aka masa. Muka dinga yawo akan hanya mu zo Bauchi domin mu wayar da kan al'umma su gane ba haka malam yake nufi ba. Wannan magana ne fa ka ɗauko ta he ka haɗa ta tare da nawa da na ɓeran faira. Ɓeran faira ya ce salatul fati ta fi salatin annabi, zindiƙanci ne wannan. Kuma hatta a cikin 'yan Tijjaniya sun tabbatar da zindiƙancinsa akan hakan da yi laifi ne, ba daidai ba ne ba. To shi kuma Dr. Idris Abdulaziz ayi muƙaranan maganarsa da maganar wannan yaron, babu shakka kuskure ne. Saboda ku da kanku kun yi ta yawo daga Kano ku zo Bauchi domin ku wayar da kan mutanen da ba su fahimta ba, duniya ta gani akan cewa lalle fa maganan ba iri ɗaya ba ne. To yayin da aka yi muƙaranan maganganun suka zamto abu ɗaya, me ake nufi kenan? Ana nufin cewa yadda wannan yayi laifi haka malam yayi laifi kenan. Shi fa Dr. Idris Abdulaziz a haka ya ɗauka. To idan ba haka malam yake nufi ba, kai ne zaka masa bayani a matsayinka na ɗalibinsa? Lokacin da ya faɗi maganan kai ya wakilta ka faɗa? A'a, da harshensa ya faɗa, da furucin bakinsa ya faɗa, da kalmomin bakinsa masu albarka ya faɗa. Don haka bashi ya fito da kalmomin bakinsa ya yi jawabi wa al'umma inda za su gane. Wannan fa idan an yi an wuce wajen, sai a yi ƙoƙari a kiyayi gaba da ikon Allah. So don haka sai nake ganin kaman zai iya yiwa a samu saɓanin fahimta a kuma ruruta wutan fitinan yayin da ni ne da magana, kai kuma da fahimtar magana da yin bayani a kansa. Ni kuma ina kallon abin sai in ja baki na in yi shiru. To lalle ya ƴan uwa, ina ba da shawari musamman ga babanmu a Sheikhul Allama Dr. Abdul Wahab Kano, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a, akan cewa lallai wannan al'amari fa da ta taburza, mafarin matsalar akan wannan maganan ne, shi ya ruruta wutan magana. So yana da kyau ya fito ya yi bayani akan cewa abin da ke faruwa shine lallai fa an samu matsala, yadda mutane suka fahimci wancan maganan ba haka yake nufi ba. Abin da yake nufi shine shi ba na nufin maganan Dr. Idris Abdulaziz daidai yake da maganan wannan yaron ba. A'a, maganan Dr. Idris Abdulaziz magana ne na tauhidi, wanda shi ma a zuwansa gidan Dr. Idris Abdulaziz abin da ya tabbatar kenan. Kazalika kuma ɗalibansa Wanda suka yi ta zuwa daga Kano su zo majalisin Dr. Idris Abdulaziz, duk sun ayyada wannan maganan ne wajen tabbatar da cewa lalle Dr. Idris abin da ya faɗa tauhidi ne, kuma aqidar mu kenan gaba ɗayan mu, kuma ba shine fara faɗan maganan ba. Yalla da Malam Abdul Wahhab a cikin littafin sa Usul Salasa akwai irin wannan magana. Sahabban manzon Allah sun faɗi irin wannan maganan wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya faɗa a hadisi ingantacce da ke cikin Bukhari da Muslim, cewa manzon Allah da ya ce babu ɗayan ku da zai shiga aljanna da aikinsa, suka ce wala anta, ko kai? Ya ce wala ana illa an yatagammadani Allahu bi rahmatihi, sai Allah madaukakin sarki ya lulluɓe ni da rahmarsa. Da haka maganar da Dr. Idris Abdulaziz ya faɗa tsantsagwaryen tauhidi ne. Maganar ɓeran faira zindiƙanci ne, dan bai da magabaci shi ko mutum ɗaya. So wannan shine fa abin da ake buƙatan bayani daga bakin Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, babanmu kuma kakanmu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ƙara masa juriya da haƙuri da kuma abin da ya shafi ƙoƙarin haɗa kan al'umma don su zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya daɗa mana fahimta, ya ƙara mana ilimi mai albarka. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sa zuciyarmu ta kwanta a lokacin da muke ganin an taɓa malaminmu. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya raba mu da ta'assubanci a yayin soyayya akan wani malami. Allah ya datar da mu. Don haka bayani Ibn Abdul Barr ya ci gaba da yake cewa qala Abu Umar, Abu Umar yake faɗa, wallahi laqad tajawaza an-nasu al-hadd fil ghiba, ya ce hakika mutane sun wuce iyaka wajen abin da ya shafi giba, wazzam da kuma zargi. Wa ya ce falam yaqna'u bi zammil amma dun al-khassa, an wayi gari zargin gama gari ya maye zargin sora, wala bi zammil juhali dun ulama, an wayi gari an koma ana zargin abin da ya shafi jahilai, an bar ana kuma an ƙyale zargin malamai. Wa haza kulluhu yahmilu al-jahli wal hasad, ya ce wannan dukkanin su yana ɗaukan abin da ya shafi rashin sani da hasada. Kila ibn Mubarak, an faɗa wa Ibn Mubarak, fulanun yatakallam fi Abi Hanifa, aka ce masa ga wani mutumi yana magana akan Abu Hanifa, ina magana ne akan ɗaliban da suke ganin su idan an taɓa malamin su ba su isa ba, wanda ya isa sai sun tanka masa. Fa anshada baiti Ibn Ruqayyat, sai ya kawo waƙan Ibn Ruqayyat, ya ce hasuduka in ra'aka fadla, hasuduka in ra'aka fadla fadlaka Allah, aw in ra'aka faddalaka Allah bima faddalta bihi nujaba'u. Yake cewa hasuduka, ya ce masu maka hasada, in ra'aka faddalaka Allah, da zarar sun ga Allah madaukakin sarki ya nuna falalansa a kanka, to faddalta bihi, sai su yi ƙoƙari wajen raɓuwa da wannan falalan, annujaba'u, amma kuma nagartattu sukan duba falalan sai su yi tattalinsa ta hanyar da ya dace. To saboda haka wakilin Libi Asim annabil, aka faɗa wa abin nas wa Abil Asim annabil, aka ce masa fulanun yatakallam fi Abi Hanifa, wane yana magana akan Abu Hanifa. Abi Asim ɗalibi ne na Abi Hanifa, sannan kuma Ibnu Mubarak ɗalibi ne na Abi Hanifa. Sai ya ce sallamtu, ya ce na miƙa wuya. Da aka gaya masa haka, ya ce sallamtu, na miƙa wuya. Wa hal hayyun alan nasi yuslamu? Sai suka ce masa dama rayayye yakan miƙa wuya ne akan abin da zai iya yin magana. Ya ce to mun miƙa wuya, me za mu ce idan ya faɗi magana akan malaminmu? Malamin na rayi, me za mu ce? To mu mun ce ku kame, shine abin da ya fi zama daidai. Malaman a bar su su daidaita kansu, shigan ba zai samar da maslaha ba. Duk abin da aka duba shi aka ga babu maslaha a cikinsa, to barinsa shi yafi, barinsa shi yafi. Musamman ma da yake addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi, fa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al adna min al fa in tazama abin da ya shafi adadul masalihi yuqaddamu al adna min al masalihi. Za a duba a gani wanne ne abin da yafi zama maslaha sai a gabatar da shi. Saboda haka ya ƴan uwa ɗalibai, mu ji tsoron Allah, mu yi nasiha wa kanmu. Iza massakum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru, wallahi shaydan na ƙoƙarin tasiri akan mu. Tadhakkaru, mu tuna da kanmu, mu tuna da kanmu. Ahlus sunna baya ta'assubanci akan malami. Duk rikici wai dan an faɗi kawai malami yayi kuskure, an ce malami yayi kuskure. Ya kamata mu tuna da wannan.
Ta kai ma matakin ba mu ma bari ba malamin ya fahimci inda in ma gyara ne aka masa ya gyara gyaransa, in ba bayi da gyara ne fito ya ce shi bai yi kuskure ba, ba mu ma bari ba. Mun yi uwa, mun yi maɗokiya, mun tara komi, mun kare shi da sunan malaminmu, mu ba shi kariya ta kowane fuska. Subhanallah. Allah ya samu wani lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu gaba ɗaya. Don haka malam yake cewa Abul Aswad Du'al yana faɗa: hasudul fata idh lam yanalu sa'yahu fannasu ada'un lahu wa khasumu. Abin da ya kamata shine yawan husuma a cikin mu bai da amfani. Allah madaukakin sarki ya tadar da mu, ya datar da mu. Ibn al-Wari ya ce fa man arada an yaqbala qawlul ulama as-siqat, duk wanda yake so ya karɓi maganganun malamai ingantattu, al-asbat ba'duhum fi ba'din, falyaqul qawla man dhakarana qawluhu min as-sahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina ba'duhum fi ba'd. To malamin da zaka karɓi magana akan a wajensa ya zama maganarsa ya dace da maganganun magabata wanda suka gabata, maganganun sahabbai, maganganun sahabbai, ba wai maganarsa ba. Fa in fa'ala dhalika, idan ya kasance ka ajiye maganansa, ka ajiye maganganun sahabbai, sai ka ɗauki maganan malamin ko ka zauna kare shi shine a gaban ka, dalla dalal faqad fa in fa'ala dhalika dalla dalalan ba'ida, to kai da ka bata. Malamin kuma da ya ajiye maganganun magabata ya ɗauki fahimtar sa, hakika shi ma ya bata, wa khasira khusranan mubina, yayi asara asara mabayyaniya. Wa kadhalika in qubila fi Sa'id bin Musayyib qawl Ikrama wa fi Sha'bi wan Nakhai wa al Hijaz wa al Makkah wa al Kufa wa al Hisham ala al jumla wa fi Malik wa Shafi wa sa'iri man dhakarna fi hadha al bab man dhakarna ma zakarna an ba'dihim fi ba'd, fa in lam yaf'al wa lan yaf'alu wa in hadahu Allah wa alhamahum rushdahu falyakif inda ma sharratna fi alla yuqbala fi man sahhat adalatuhu wa alimat bil ilmi inayatuhu wa sallama min al-kaba'iri wa lazima al-muru'a wat ta'awun wa kana khairuhu galiban wa sharruhu aqallu amaluhu, fa hadha la yaqbalu fihi qawlu qa'ilin la burhana lahu bihi, fa hadha huwa al-haqqu alladhi la yasihu ghayruhu insha Allah. Yace babu shakka duk abin da aka karanta a baya na saɓani da ka gani a tsakanin malamai, duk maganan da malami yayi tsakaninsa da dan uwansa ka bar masa maganansa, amma gaskiyan da yake ciki ka ɗauka. Shi yasa mu muka fito muka faɗa bi kulli saraha, saboda mu ba ma bautan malamin mu a nan Bauchi, kuma ba ma roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce mu da bautansa na hanyar da damu ga gaskiya ko kuskure mu kasa gaya masa. Haka lokacin muka fita muka faɗi matsayar mu, mun faɗi matsayar mu, babu shakka Sheikh Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a yayi kuskure na muƙaranan magana tsakanin maganan Sheikh Dr. Idris Abdulaziz da maganan Beran Faira, yayi kuskure akan wannan. Kazalika kuma Dr. Idris Abdulaziz yayi kuskure akan yadda ya hau kanwa kan abin da ya shafi Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a, sanadin wannan magana da yayi ko maganganunsa ya sa a mai da shi Imamu Ahlul Bid'i, wannan kuskure ne. Ba ma tare da wannan fahimtan, ko da malam na tare da wannan fahimtan, mu ba ma tare da wannan fahimtan, kuma mun faɗa. Kazalika mun ce kuskure ne abin da ya shafi wato ainihin Dr. Abdul Wahab, Allah ya kara masa lafiya, kuskure ne cikin abin da ya faɗa na cewa abin da ya shafi wato ainihin Ibn Taymiyyah ya rubuce-rubucen da ya raddi ya fi yawa a ciki, wannan kuskure ne. Kuma abin da ya kamata shine ɗalibai su masa wannan ta'adil din, wanda suke tare da shi su nusantar da shi, su gaya masa wannan, sai faɗi dalilin da ya sa ya haka, shikenan magana ya ƙare. Sai ce a'a, ba ku fahimci magana na ba ne daga farko zuwa ƙarshe, ina nufin kaza ne, ba haka nake nufi ba. Abu na gaba, mun ce kuskure ne a yi bayani akan cewa kaman ya zama kaman babu alwala wal bara ana ƙoƙarin cire ta, wannan kuskure ne. To abin da ya kamata shine in kun kuskurantar da Dr. Idris Abdulaziz a nan Bauchi, to ku faɗa wa malam majal ɗin kuskurensa, ku gaya masa muƙaranan maganan nan kuskure ne, ku gaya masa alwala wal bara da ake ƙoƙarin da ya faɗa a cikin maganansa wannan kuskure ne, ya gyara saboda gaba. Sannan kuma ku gaya masa abin da ya shafi wato ainihin a batu na cewa da Shekul Islam bai yi rubuce-rubuce da yawa ba, wannan ma kuskure ne, sai ya gyara wa'annan. Dr. Idris Abdulaziz mu masa magana a nan cewa yadda ka hau kan mas'alar dangane da Sheikh Abdul Wahab, abokin gwagwarmaya ne sama da shekara 30, ya yi kuskure na dare ɗaya, bai kamata a yi abin nan ɗinsa ba haka a gaban jama'a, da ya kamata Yadda aka hau kansa da zafi din a sassauta. Malam, ya kamata ka gyara saboda gaba, saboda alhamdulillahi an samu haɗin kai sakamakon abin da ya shafi wato ainihin matsalar da ya faru a Ramadana, an samu haɗin kai tsakanin ahlus sunna, akwai kyakkyawar fahimta. So akwai abubuwan da dole za a yi haƙuri a kansu domin maslaha. Sai a nusantar da malam akan wannan, shi ma wancan a gaya masa kuskurensa, sai a zo a haɗu sai a gyara gaba ɗaya. Kuma ni ina da fahimtar cewa gaskiya malam shirun da ya yi ba zai samar da maslaha ba. Yau inda shi ne ya yi magana da yanzu maganan ya ƙare. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Saboda haka ya kamata ‘yan uwa mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari mu yi gyara a tsakaninmu, mu yi ƙoƙari mu yi gyara a tsakaninmu. Allah madaukakin sarki ya ba da dama da kuma ikon gyarawa. Don haka ga wani saƙo wanda Ibn Abdul Barr ya kawo a shafi na 200, yake cewa haddathana Abdullahi ibn Muhammad bin Yusuf qala haddathana Ibn Damhun qala sami'tu Muhammad bin Abi Bakr bin Dasa yaqulu sami'tu Aba Dawud Sulaiman bin Ash'as as-Sijistani yaqulu, ya ce na ji Abu Sulaiman al-Ash'as as-Sijistani yaqulu, yana cewa rahimallahu Malikan kana imaman. Sun yi kuskure, amma da ya tashi sai yake ce musu rahimallahu Malikan kana imaman, Allah ya rahama wa Imamu Malik ya kasance jagora ne. Rahimallahu ash-Shafi'i kana imaman, Allah ya rahama wa Imamu Shafi'i ya kasance jagora ne. Rahimallahu Aba Hanifa kana imaman, Allah ya rahama wa Imamu Abu Hanifa, dukkanin shi jagora ne. To mu ma yanzu gashi rahimallahu Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a kana imaman, Allah madaukakin sarki ya gafarta wa Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a bisa kurakurai da aka gabatar, amma wallahi jagora ne. Rahimallahu Dr. Idris Abdulaziz, wallahi kana imaman, Allah ya yi rahama wa Dr. Idris Abdulaziz ba dan ya rasu ba, kuskurakuran da ya gabatar Allah ya masa rahama a kansu, kana imaman, lalle ya kasance jagora ne. Rahimallahu Balalau kana imaman, rahimallahu Dr. Kabir Gombe kana imaman, rahimallahu Abdallah Pakistan kana imaman, rahimallahu Abdallah Gadon Kaya kana imaman, dukkaninsu jagorori ne. Allah madaukakin sarki ya yafe musu kurakuransu. Rahimallahu Dr. Isa Ali Pantami kana imaman. Kowa a cikin su na da alkhairu. Sai ce la yasbutu alfar'u idza lam yakun yaqilluhu min tahtihi al-aslu. Babu fa yadda za a yi reshe ya rayu idan asali bai samu tushe na ƙwarai ba. Wallahi kun ga duk wannan tatabarzan da ake yi din a yanzu, wallahi ni ba wayannan malaman nake tunawa ba, ina tunanin bayan su ne. Wallahi ina tunanin irin dashen da da su tafi su bar mu a kai in dai ba su yi wannan gyaran ba, in ba su ji tsoron Allah, kowa ya ji tsoron Allah ya mana abin da ya kamata ba, wallahi za a bar abin da zai zame mana musiba a baya. Za a bar abin da zai zame mana musiba a baya. Allah ya samu wani lafiya. Saboda haka duk wani ɗalibi ya sani, Ibn Abdul Barr ya ce, ya kawo wani baiti na Ibn Ma'adan da yake cewa wa kullu sa'in bi ghairi ilmin farushduhu ghairu mustabani wal ilmu haqqun lahu diya'un fil qalbi wal aqli wal lisani. Yake cewa wa kullu sa'in bi ghairi ilmin, duk wani abin da zaka kai ka kawo ba za ka ɗauki iliminka ka sa shi ya zama na maka jagoranci ba, ka haƙura da soyayyar malaminka ba, ka haƙura da son zuciyarka ba, ka haƙura yadda kake son malaminka ba, ka haƙura a haka ka duba gaskiya ka yi aiki da ita ba. In dai ba za ka duba gaskiya ka yi aiki da ita ba, yake cewa farushduhu ghairu mustabani, to babu shakka fa haƙiƙa shiriya ba za ta tabbata a kanka ba, ba za ta fito zame maka abin da ya shafi wato ainihin abin dubi ba. Sai ya ce wal ilmu haqqun lahu diya'u, lalle ya kamata ka sani ilimi fa wani hakki ne mai cin zaman gashin kansa wanda ke ɗauke da abin da ya shafi wato ainihin haske. Sai ya ce fil qalbi wal aqli wal lisani, a zuciya, wal aqli da hankali, wal lisani da kuma harshe. Wallahi nakan yi mamakin yadda mutum zai fito da iliminsa amma kuma ƙoƙari yake ya kare shakhsiyan wani. Ya kamata da ka fito da iliminka ka yi magana ne akan ilimi, hanyar da zaka kare gaskiya ba shakhsiyan malami ba. Wallahi dole mu ji tsoron Allah. Allah madaukakin sarki bai tura mu bauta ma wani malami ba. Ina yawan faɗan wannan magana. Wallahi ɗalibai mu ji tsoron Allah.
Ba za ka mutu Allah maɗaukakin sarki ya tambaye ka meye mas'alan da ke tsakanin Dr. Idris Abdulaziz tsakanin sa da Dr. Abdul Wahhab Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a ba. Allah ba zai tambaye ka akan mas'alan Mujaddidu Tauhid da Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a ba. Allah zai tambaye ka ne akan kanka. Ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Mu ji tsoron Allah. Wallahi mu ji tsoron Allah akan wannan mas'ala. Allah ya samu wani lafiya. Wannan kenan. Don haka lallai ya kamata mu kiyaye. Abul Atahiya yana cewa ra'aytul haqqa la yakhfa wa la takhfa shawakiluhu la amruka mastawa fil amri alimuhu wa jahiluhu. Yake cewa ra'aytul haqqa la yakhfa, ya ce hakika ni na ga gaskiya ba ta boyuwa ma kowa. Wallahi duk wanda ya kita sai dai san zuciya, amma gaskiya a fili take. Malami da faɗan magana bai fito wa duniya ya ce ga ka a matsayin wakili ba kai da masa sharhi akan maganansa, ƙyale shi ya fito ya zo ya faɗi maganan da kansa. Kamar yadda lokacin da matsala ya faru tsakanin Abubakar da Umar babu wani wakili wanda ya wakilce su, duk suna rayu, kowa shi ya magana da bakinsa. To ƙyale su suma, kowa ya bayani da kansa, kowa ya bayani da kansa. Allah ya sa mu wanye lafiya. Sai ya ce ra'aitul haqqa la yakhfa wa la takhfa shawakiluhu, na ga gaskiya ba ta buya, kuma shakal ɗinta, hajam ɗinta, hajam ɗin gaskiya baya buya. Sai ya ce la amruka mastawa fil amri alimuhu wa jahiluhu. Yace la amruka, ya ce na rantse da Allah, mastawa fil amri alimuhu wa jahiluhu. Wallahi ba sa zama daidai wanda ya fahimci gaskiya da wanda ya jahilce ta. Abin da ya kamata shine mu ji tsoron Allah, mu ɗauki gaskiya, mu kuma yi aiki da shi. Allah Maɗaukakin sarki sai ya buɗe zuciyarmu, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ɗaura mu akan daidai. Gargaɗi na ƙarshe da nake so kafin mu buɗe namban waya dangane da ɗalibai shine, lalle ya kamata ɗalibai mu sani hakika Allah Maɗaukakin sarki ya turo mu ne mu zo mu yi addini dan shi, ba Allah Maɗaukakin sarki ya turo mu ne mu yi addini mu kare wani malami ba. Kuma lalle yana da kyau mu sani mas'alan da ta faru, idan muka ɗauki malamanmu muka kai su wannan ƙwaloluwan ta hanyar da duk yadda suka yi kuskure mu ba za mu ga kuskurensu ba. Tunda ni ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz ne, to da idan Dr. Idris Abdulaziz ya yi kuskure, to ba shi halatta wani ya yi masa gyara akan kuskurensa, tunda ni ɗalibinsa ne. Idan kuma ya gyara akan kuskurensa, to ina nan zan fito in zo in mene in kare shi. Ko da nake faɗa ma wani ɗan uwa, nake ce masa ya kamata ka sani mu ba kare shakhsiyan Dr. Idris Abdulaziz muke ba, muna kare gaskiyan Dr. Idris Abdulaziz ne. Idan dakta a yau ya wayi gari na kan daidai, wallahi duk yadda za ka yi ba kai saka kawar da mu ba kai. Yayin da muka fahimci dakta abin da ke faɗa gaskiya ne a bisa hujjoji, wallahi ba kai saka kautar da mu ba. Amma yayin da muka gane dakta abin da ya faɗa akwai kuskure a ciki, shi kuma to bai isa ya ɗaura mu akan wannan ba, saboda bai tarbiyantar da mu akan haka ba. Ya mana tarbiyya ne akan gaskiya da gaskiya ta tafi da mu tsakanin mu da shi. So saboda haka ku daure, yadda muka danna zuciyarmu, muna son malaminmu, muna ƙaunarsa, a cikinmu akwai waɗanda ma yana ɗaukan nauyinsu, muka danna zuciyarmu, muka iya dannewa muka faɗi gaskiyar. Ku danna zuciyarku kuma ku ɗauki samfuri. Har a yanzu a cikinmu babu ko mutum ɗaya wanda ya fito daga jihar Bauchi da sunan ɗalibi ne na malam ya soki Dr. Abdulwahab Kano, babu shi. Sai dai a yi magana akan wani ya taɓa shi. Ya kamata iya wannan ya kamata ya zamo izina da tarbiyya wa 'yan baya. Kuma insha Allahu ta'ala ba za ku samu haka daga gare mu ba. Dan bai mana tarbiyya akan mu fito mu zo mu kare muradansa ba. Tarbiyyan da ya mana shine mu kare gaskiya idan yana kanta. Idan baya kan gaskiya, mu yi haƙuri mu rabu da shi. Ku yi haƙuri dangane da zafi na Dr. Idris Abdulaziz. Ko a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda ruhama'u bainahum, akwai ashidda'u alal kuffar, ruhama'u bainahum. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu mutum ne mai sanyin hali. Usman radiyallahu ta'ala anhu mutum ne mai sanyin hali. A daidai lokacin da a yanzu muka karanta hadisi a cikin Bukhari wanda yake tabbatar da cewa Umar radiyallahu ta'ala anhu mai zafin rai ne, kuma Abubakar ya bata masa da ransa ya hau. A daidai lokacin da Usman shi ya ba da jininsa ya yadda domin ya fansar da al'ummar musulmi, kare yaki ya tashi saboda shi. To.
Saboda haka mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu ji tsoron Allah, mu danna zuciyarmu, mu yi adalci wa junanmu, mu kyautata wa junanmu zato, mu yi gyara a tsakaninmu, mu yi gyara a tsakaninmu, mu yi gyara a tsakaninmu. Wallahi har a gobe, har a jibi, ni bani da fahimtan wani malami wanda yake da alkhairi a fito a rusa shi a ci mutuncinsa. Bana da wannan fahimta. Amma ina da fahimtan idan yayi ba daidai ba aka masa nasiha ya ƙi ya gyara, abin ya zama zai yi naso tsakanin al'ummar musulmi, a zo a faɗa a ra'asul mala domin a wankar da abin da ya shafi zuciyar mutane, a kuma fayyace wa al'umma abin da yake akwai. Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta. Allah ya gwada mana ƙarya ƙarya ne ba mu ikon ƙaurace mata. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu gaskiya. Don haka a ƙarshe mu guji gulma. Ɗalibai da yawa mu guji gulma. Yanzu gulma ta tashi daga hannun awam ta koma kan malamai da ɗaliban ilimi. Giba, giba, annamimanci. Muna kullum muna karanta hadisi la yadkhulul jannata namamun, amma zaka ga wannan malamin in ya kira ka yana ƙoƙarin ya baka labarin wancan ne, in wancan ya kira ka yana ƙoƙarin ya baka labarin wannan. Ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, wallahi mu san za mu haɗu da Allah. Ko wai hadisan hani ba sa aiki akan malamai ne? Kar mu kasance fa ranar tashin alkiyama muna cikin waɗanda za a zo da su yi uta bi alamin nasu yawmal qiyama. A zo da kai ran tashin alkiyama, Allah madaukakin sarki ya ce alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar? Yace kuntu amuru bil ma'ruf falam atihi wa anha 'anil munkar fa atihi. Wallahi mu ji tsoron Allah malamai, malamai ku ji tsoron Allah malaman mu, ɗalibai masu ɗaukan labari su kai fadan malamai su ji tsoron Allah. Kusan Allah madaukakin sarki zai tambaye ku. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Mu dai na mu faɗa muku gaskiya, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, amma dai ni iyakacin amanan da zan iya saukewa kenan, kuma na yi abin da zan iya. Allah ya gani yana. In ka ga dama ka zage ni, dama ban yi domin ka yaba ba. In ka ga dama ka jiya maka daɗi, wannan Allah Maɗaukakin sarki ne datar da ni a haka. Don haka ban yi wannan domin in ci mutuncin wani malami ba, na yi ne domin in haska wa malamanmu guda biyu da kuma ɗalibai da suke ƙoƙari wajen son su fahimtar da al'umma su gane inda aka dosa a jihar Kano. Ina fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan matsala ta zamto ta samu hanci na ƙarshe, wanda insha Allahu ta'ala za a samu matsaya, wanda wannan matsayin zai sa al'umma kowa ya fahimci inda aka dosa. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Za mu dakata kan insha Allahu ta'ala, mun samu awa ɗaya. Insha Allahu ta'ala za mu buɗe waya yanzu. Namban wayan da na rubuta a sama mai 070 3988 3317 shine namban da za a kira domin ba da shawari ko kuma idafa ko kuma ƙarin bayani. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Amma namban da muke amfani da shi na wanda ake samu a Facebook, da Allah kar ku kira, saboda shine muke ɗauka da shi, ko da an kira ba za a samu ba ta WhatsApp. Wannan zaka iya kira ko ta WhatsApp ko kuma kira adi idan kana cikin, in kana wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya ɗaura mu akan daidai. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya yafe ma kowa kurakuransa, laifuffuka da muka yi dangane da wannan matsala, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Su kuma malamanmu Allah Maɗaukakin sarki ya ba su dama da iko na zaman lafiya a tsakani da kuma abin da ya shafi haɗin kai ba haɗin baki ba, saboda haɗin baki sharri ne a cikin al'umma, haɗin kai shine ke zuwa da maslaha. Allah ya datar da mu. Insha Allah ta'ala bari mu ɗaga kira na farko. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barka da dare.
Yawa, barka malam, kana kira daga ina kuma menene suna?
Eh, Isa Abdulhamid ne daga nan Nasarawa. State Karu Local Gama.
Na'am, Nasarawa State. Okay. Na'am.
Karu Local Gama.
Na'am. Barka malam.
Malam, na gaskiya ne abin da ka faɗa, gaskiya ne malam.
Na'am.
Dan sometimes gaskiya na lura da wasu karatuttukan da ɗaliban malam ba wanda ya soki Malam Abdulwahab.
Na'am.
Ya kamata koyi ne ga ɗaliban Malam Abdulwahab su koyi da wannan tarbiyya da malami zai ce ba ɗaliban su. Gaskiya bai kamata a ce kana matsayin ka na ɗalibi kana da shi kawai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan bai dace ba wallahi.
Gaskiya ne. Wannan shine isharan da muka yi ko a wancan karatu da muka yi, Mun yi ishara akan sabanin da ke tsakanin Ibn Idris da shi da Imamu Malik, wanda ɗalibinsu ya je ya samo labari.
Don kamar
Bayan ya samo labari ya zo ya faɗa wa Imamu Malik akan cewa Ibn Idris ya ce iliminsa bai wuce tafin hannu ba. Imamu Malik ya ce ƙyale shi, wannan dujal ne daga cikin dajajila. To amma ɗalibansu ba sa yawo da wannan maganan, kuma ba sa shiga cikin rigima, shi yasa sai rigiman ta ƙare a tsakaninsu. Wanda kuma yanzu kaga mun karanta yadda shi ɗaya daga cikin ɗalibai addu'a wa duka malaman na masu na mazahib gaba ɗayansu. To da a ce haka ɗalibai za su ɗauka, kaga da an huta. Allah ya samu wanye lafiya. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ƙara wa rayuwa albarka.
Allah ya ƙara mana albarka gaba ɗaya malam. Allah ya ƙara wa rayuwar albarka. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. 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 Lallai wannan bayani haka yake dangane da abin da ya shafi a ɗalibai a yi ƙoƙari a kame. Kamewan shine kawai mafita, ba kutsawan ba. Allah kuma ya ba mu iko da kuma daman ikon gyarawa gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Na'am. A wannan bawan Allah daga Nasarawa State zo ya ba mu shawari dangane da abin da yake gani shi a fahimtarsa, yana da kyau ɗalibai su yi ƙoƙari su kame dangane da wannan matsala, ita ce da ta samar da mafita. Wanda kuma dama a karatunmu da muka karanta, mun karanta saɓanin da ke tsakanin Yahya bin Kasir da muka kawo da Qatada bin Di'ama bin Qatada As-Sadusi. Mun karanta wannan matsala din a wancan karatu din. Mun karanta saɓanin Ibn Idris tsakaninsa shi da Imamu Malik rahmatullahi ta'ala lahuma. So muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa a samu daidaito da ikon Allah. Allah ya samu dace. Na'am, ga assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka malam.
Malam, sunana Musa, ina kira daga ƙasan Faransa.
Gaskiya ne, Malam Musa daga ƙasan Faransa. Barka Malam Musa, ya gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah Ustaz, Allah ya ina maka fatan alkhairi.
Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya.
Allah kuma ya baka ladan wannan adalcin da nake ga kake yi.
Allah madaukakin sarki ya sa. Allah madaukakin sarki ya sa.
Amin. Eh malam, wato ni tsokaci na da nake son yi a wannan kadiyan malaman mu guda biyu.
Na'am.
Eh, farko tukuna ina son kira malaman mu da su ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Saboda tsoron Allah nan bai taƙaita kawai ba wanda ba wai ba malamai ba. Tsoron Allah nan, tsoron Allah ya sa mana mu ji tsoron shi, malamai da wanda ba malamai ba, kowa zai ajiye kansa a ƙasa a kan shari'an Allah zai bi. Ba da matsayinsa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa. Kuma malamanmu ya kamata su yi wa'insu malamanmu su yi adalci.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda me? Wannan ƙadiyan bakka da mu je da nisa.
Na'am.
Dr. Idris fa martani fa ya bayar da abin da wani da malam ya faɗa fa. Ba wai Dr. Idris ya fito ne kawai ya yi against malam Abdulwahab ba ne ba. Mu lura da wannan.
Na'am.
Wannan to mutum ne ya ce ya fito ya ce maka kaza, she kai ma ka fito ka ce masa kaza, kai da ka fito nan kuma she kuma yanzu kai ne kake da kai za ba ma abin nan, za ba ma rashin gaskiya. Ai wannan ba yi adalci ba.
Gaskiya ne.
Wallahi mu dubi abin nan da fiska na tsoron Allah da adalci. Duk malaman nan malaman mu ne, wallahi muna son su, muna ƙaunar su, amma idan gaskiya ta zo, to kada mutum ya take gaskiya saboda wani ko wani. Wallahi in dai haka mu za mu yi, wallahi mu tabbata tafiyar mu ba zai kyau ba wallahi in dai ba za mu yi adalci ba.
Gaskiya ne.
Mu yi hankali. Wallahi mu yi hankali.
Gaskiya ne.
Kuma na biyu kuma wallahi muna ganin abin da yake faruwa.
Na'am.
Almajiran Malam Abdulwahab mun gan su sun fito suna ma Dr. Idris martani mai zafi. Har da cin mutunci.
Kuma ban ga malaman Kano sun fito sun ba ma wannan shi wanda yake cin mutuncin Dr. Idris sun ba shi warning ba, wannan ya dace?
Gaskiya ne.
In dai muna son dai adalci, ni a wajena wallahi bai dace ba, kuma wannan bai dace ba a bar wani yana fitowa yana ɗalibina ne ya fito kuma yana cin mutuncin wani malami, kuma babba da shi ma yana da ɗalibansa. Kuma ni in shiru ina kallon su, ba so ɗaya ba so biyu ba ana kallo.
Gaskiya ne.
Wannan an yi adalci a nan?
Allah ya sawaƙe.
Amin. To ina wallahi ina kiran malamai, wallahi ku yi adalci. In ba haka ba Allah na kallon mu, kamar da kace fa, me za mu bari gobe, me za su bari gobe?
Gaskiya ne.
Za su bari gobe a dinga yaƙi kenan. Wallahi ni ina kiran Malam Abdulwahab, wallahi ya fito ya yi magana. Domin wani almajirin sa ya ce malam bai zai fito, wannan babban kuskure ne.
Gaskiya ne.
Shi ne zai fito ya shi ne amma Abduwa shi zai fito ya tsayar da wannan abin din. Wallahi wannan ba bangaranci ba ne, ba wani abu, wannan shine maganin gaskiya. Shine gaskiya.
Allah maɗaukakin sarki ya sa saƙon ya kai.
Amin. Amin, amin. Ina kiran duk malamai don Allah su mu yi haƙuri, mu danne zuciyarmu, mu yi gaskiya, mu tsayar da wannan abin nan bai da kyau. Shine nake kiran malamai. Ina maka fatan alheri, Allah ya sa kuma Allah ya sa mu dace.
Amin, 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 amin. Malam Musa daga Faransa, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Tabbas haka ne. Kuma lalle dukkanin lokacin da fitina ta afku, wato zaka samu akwai wani abu wara a zalika, akwai wani abu. Idan muka duba hatta waqa'atu Siffin akan abin da ya faru, waqa'atu Jamal na rikici tsakanin ɓangaren Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da mutanen Sayyidina Ali, ai sai da aka samu fage na fajuwa, sai da aka ba da barakan tukunna wasu suka samu daman shigowa. Da aka duk maganan da ake akan wasu za su shigo, barakan da aka balle shi sai a yi ƙoƙari a yi tackling ɗinsa, tunda an fahimci lalle akwai wasu ɗin da ake tsammanin za su iya shigowa, kuma in sun shigo za su iya ba da matsala. To me ya kamata a yi? Sai a ci gaba da ba da ƙofa, tunda an ga ga ɓangaren kuskure, wannan ya yi kuskure, wannan ya yi kuskure, kuma idan aka bar kowa kan kuskurensa akwai wanda za su shigo su yi amfani da dama. To da sai a yi amfani da wannan barakan da aka buɗe shi, sai a yi ƙoƙari a ɗinke wajen. Kaga wanda ake gani a matsayin bare ne ba zai samu damar tsallakowa ba. Ba zai samu damar tsallakowa ba. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah ya kara mana ikhlasi. Kuma lalle wannan magana da Malam Musa yayi, ni kaina ina ayyada maganarsa gaskiya akan cewa ya kamata malamai su sani batun tsoron Allah fa ba akan gama garin mutane kawai ya tsaya ba, hatta akan malamai. Duk da cewa Allah madaukakin sarki ya yabi malamai akan cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, malamai sun fi kowa jin tsoron Allah. To amma daga fuskan malami a ce shi yana ganin ya fi ƙarfin yayi kaza wanda zai iya zama maslahan al'umma, a wannan ba daidai ba ne. Ko da masalan ba abin da zai rage maka, ba abin da zai maka wani abin nan, ya fitowa ka yi bayani wa mutane akwai hujjojinka da ya saka, ka yi haka shikenan insha Allahu ta'ala. To kuma sai a gani a nan ne mutane suna da rariya da za su tantance, saboda a daina wasa da hankulansu, a daina wasa da kwakwalansu. Kaga sai a yi amfani da wannan daman a rairaye mutane, za su rairaye da rariyarsu ta hankali da hangen nesa, sai su ba ma kowa matsayinsa, daga nan sai a zauna lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gwada mana gaskiya ne gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙaurace mata. Kamar yadda na faɗa, wannan layin za a kira wanda muka saka abin nan a kansa insha Allah. Muna jiran kiraye-kiraye in Allah ya yarda. Masu ba da shawari, masu abin da ya shafi ne ƙarin bayani dangane da abin da ya faru ɗin da kuma hanyar da ya kamata a yi wa tukar hanci, wannan insha Allah ta'ala ƙofa a buɗe yake. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Amma da a ce su waɗanda abun yake faruwa domin su, saƙon zai kai musu yadda ya dace, kuma su ji yanayin yadda al'umma zuciyarsu yake sosuwa dangane da wannan, su gyara, to.
To ya da falillahi alhamdu, kowane janibi ya gyara, kowane ɓangare kenan ya gyara abin da yake kai, to insha Allah ta'ala za a samu insha Allah daidaito, kuma Allah madaukakin sarki zai kawo mana doki. Dan a kullum abin da ya shafi haɗuwa ya fi rabuwa alkhairi. Dalili saboda Allah madaukakin sarki kaga yana cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'a fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Allah madaukakin sarki yana ishara akan cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ku haɗu akan igiyan Allah guda ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarraba, kada ku raba junanku. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'iman Allah akan ku, iz kuntum a'da'a, a lokacin da kuke abokan gaba, fa'allafa baina qulubikum, sai Allah madaukakin sarki ya hada zukatanku. To kaga haɗin kai a kullum ya fi rabuwa da ikon Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Bari mu daga kiran wani dan uwa ya kira yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Na'am.
Alaikum assalam.
Na'am malam, muna sauraron ka. Wake magana kuma daga ina?
Sunana Alhaji Ɗanladi Bawa daga Fadaman Mada bayan Jeji Bauchi.
Na'am. Malam Alhaji Ɗanladi, barka ne. Kaji abubuwan da muka tattauna a kai.
Eh, dafta kayi bayani kuma na ji daɗin bayani ni da iyalai na, Allah ya saka da alheri.
Amin amin. Amin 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 amin. Amin amin.
Akwai ɗan wani bayani ɗaya wanda jiya daga cikin ɗaliban shi malam namu Malam Abdulwahabu.
Na'am.
Wanda ɗalibansa ɗaya da ya bayani yake cewa lallai fa malam fa bare su yi bayani ba.
Na'am.
Kuma sun fita su yi bayani a madadinsa domin ya fito ko fitowa kan ba zai fito ba.
Na'am.
Mun tabbas jiya na saurare shi na jiya wannan, kuma shi ma in ya zo ya kawo gudumawa cikin azumi.
Na'am.
Ya kawo bayani sosai a masallaci alhamdulillah, amma wannan kalamansa dai wannan ne yan uwa ba mu ji daɗin wannan bayanan ba.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah da wala Allah saka da ne bayan da kai kuma Allah ya ka faɗa daidai wallahi Allah saka da daidai.
Gaskiya ne. To Allah ya ba mu daman ikon gyarawa, su ma Allah ya sa a ji kurakuran a gyara. Ba wani ɗan adam malam da baya kuskure ai. Kullu bani adam al khata wa khairul khata'ina at-tawwabun.
Gaskiya ne.
Shine. To abin da yafi zama daidai shine idan mutum ya ji ga yanda kuskurensa yake, to kaga abin da ya kamata shine ya gyara.
Gaskiya ne.
Allah madaukakin sarki ya ba mu daman ikon gyarawa, su ma Allah madaukakin sarki ya sa su gyara. Amin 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 amin. Shukran lakum. Malam Ɗanladi kenan daga nan jihar Bauchi. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Malam yana ishara ne dangane da batu da ɗaya daga cikin ɗalibai na Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a ya fito yayi akan cewa malam ba zai taɓa yin magana ba, in ma ana jiran yayi magana ne shi malam ba zai magana ba, su kaɗai sun wadatar. To a zai mun faɗi nasi da ya zo a cikin Bukhari wanda aka samu saɓani tsakanin Abubakar da Umar, wanda kuma Abubakar yana da mai masa hidima, akwai ɗan uwansa wanda yake masa harkan kasuwanci bai turo shi ba, shine Mistah bin Usasa. Sannan bayan haka akwai kuma shi ma Umar yana da mai masa hidima a gidansa amma bai turo shi kai magana da yawuna ba, kowanne a cikinsu shi ya tsaya yi magana da kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya shiga tsakani kuma aka samu daidaito a wajen. Allah madaukakin sarki ya sa kuma sabuwar soyayya ta dawo ta kullu. To kaga kenan ashe mutum ba zai kasance ya ce shi da yin jawabi da faɗin matsaya kai kuma da masa sharhi a ɓangaren abin da yake so ya faɗa ba, ta fuskan abin da ya shafi abin da ya dace domin a yi maganin matsala ɗin da ya kamata shi lalle babanmu Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a domin kawar da abin da ya shafi dukkanin wata matsala yana iya yin bayani ya kashin kansa, ya yi bayani duniya ta san matsayinsa saboda an kan mutane ya rabu, ɗalibai da yawa an kasa musu hankali. To kaga bayaninsa ne kawai shafafiyan zai yanke komi kuma shi dai kawar da komi, tunda dukkanin matsalan batu ne dai akan sabanin fahimta na maganan da ya fara yi. Dan maganan da ya fara yi shine jawo shi ma dakta yi magana akan cewa shi dakta yana ga an haɗa maganansa da maganan Wannan yaron kan cewa batun Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiyya, an ɗauko ya jingina maganan, kuma maganan ya ce tsakaninsu da bambanci, tunda kai da kanka ka tabbatar da cewa wannan babi ne na aƙida tabbatacce ne. Amma wannan yaron abin da ya faɗa bai da magabaci ko da cikin littafinsu bai da magabaci ko mutum ɗaya. To Allah madaukakin sarki ya ba da ikon gyarawa. Ya Ubangiji Allah, wayannan kurakurai da suke gudana, Allah kai mana kawo mana ƙarshen su, Allah kai mana maganin su. Kuma su ɗalibai a ji tsoron Allah, ko da an samu wani ɓangare yayi kuskure, an samu cikin ɗalibai a Kano wani domin wajen ƙarin bayani zuciyarsa ya hau soyayyen da yake wa malaminsa mai gidansa, ya hau kan abin da ya shafi doron karatunsa, sai ya kutsa cikin mutuncin malam. To fa mu ba za mu amince wani ya kutsa cikin mutuncin Dr. Abdul Wahab ba, wanda yake baba wa ɗalibai na Ahlus Sunna a Nigeria kuma uba mu wasu malamai. Wannan ba zai yiwu ba. Dole ne mu kame, mu ji tsoron Allah. Don wane ya yi abin da ya shafi kuskure, to mu kuma za mu dawo mu ce za mu huce haushi akan kuskurensa ba. Wannan sai ya zama kuskuren yafi kuskuren da muka yi yafi kuskurensa kenan. Saboda haka ɗalibai ya yi haƙuri. Mun san kowa na son malaminsa ƙwarai da gaske, kuma kowa na ɗaukan malaminsa a matsayin shine mufti, matsayin malaminsa shine mufti al'am. Yadda kake kallon malaminka shine muntahal gaya, to haka fa shi ma wani ɗalibi yake kallon malaminsa a matsayin shine muntahal gaya. To ka gani, dole ne ya kasance mu dinga amfani da hanyoyin da suka dace a yayin da mas'ala ta afku. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Muna da sauran minti 10 kenan insha Allah ta'ala, amma babu mu samu wani wanda ya kira ba, ina ga insha Allah ta'ala sai mu rufe haka insha Allah, saboda lokacin ya ja. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya buɗe zuciyarmu da fahimtar gaskiya. Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka gwada mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta. Ya Ubangiji Allah, kar ka samu cikin al'umman da suke ta'assubanci dangane da abin da ya shafi malaman su ko wanda suka karantar da su. Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka wanke zuciyarmu a duk lokacin da muka gaskiya ya kasance za mu karɓe ta. Kurakurai da muke gabatarwa ko malamanmu suke hawa kan wa'annan kurakurai, Allah madaukakin sarki ka yafe musu gaba ɗaya. Allah ka daidaita tsakanin al'umman musulmi, ka ɗaura su akan daidai. Ya Ubangiji Allah, wa'annan matsaloli da suke gudana, Allah madaukakin sarki ka kawo mana ƙarshen su. Allah madaukakin sarki ka haɗa kan abin da ya shafi malamanmu, ba ka haɗa bakin su ba. Allah kar ka samu cikin al'umman da za a ga kuskurensu ya kasance ba za a iya musu gyara ba. Allah ka samu cikin al'umman da idan aka kuskurensu aka musu gyara, farin ciki ne dai mamaye zuciyarmu ba bakin ciki ba. Za mu ɗauka a matsayin adalci ne ba a matsayin zalunci ba, da ikon Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ga wani ɗan uwa yana kira. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, malam, muna jin ka. Network din ne ko? Na'am. So wani dan uwa ya shigo, yana ga network ya katse shi. So lallai yana da kyau ɗalibai a dinga tunawa da wannan, kuma a dinga tafiya ana waiwaye. Dukkanin malamin da ke karantar da kai, ba wai sai wanda duk malami mai karantar da sunna ya kamata ya zamo cewa akwai matakalai da ake bi tukunna kafin a hau abin da ya shafi kansa, musamman idan ya zamo dattijo ne babba, to ya kamata a duba a gani kafin tukunna a ce za a haura domin cin masa. A yi ƙoƙari a yi gyara, lallai ƙwarai da gaskiya a yi ƙoƙari a yi gyara. Idan muka duba matsanancin soyayya irin kusan irin wannan wanda muke jin tsoronsa a yanzu, shine irin wannan bakin soyayya din wanda idanuna zai rufe, malami na nake ɗaukansa muftil am, duk.
Abin da ya faɗa a daidai yake, ba na son in ga wanda zai taɓa shi ko ya cakale shi ko kaɗan. Wannan shine fa abin da ya fara haifar da bautan wani Allah. Saboda soyayya ce ta sa aka ɗauko wayannan malaman, malam ya gusa, malam ya uka, malam Nasra. Soyayya ya sa aka ɗauko hotunan su aka jera a masallaci don a dinga tunawa da su. Tafiya ta tafi, aka wayi gari bayan sanciwari guda ko na abu makamancin haka ko gaba da haka, shedan ya zo a siffar mutum ya sawwala wa mutane cewa mutane ne masu falala, a dinga girmama su. Daga girmamawa aka koma na tsuguna musu. Daga tsuguna musu aka koma kuma ya zo ya mai da mutane bautansu saboda al'umma suna shuɗewa. To abin da ya faru kenan a cikin abin da ya shafi ɗariƙan Tijjaniya. Muƙaddami, idan aka ce mutum muƙaddami ne ko ƙutubi ne ko waliyi ne, to baka isa ka ƙetare shi ba. In kaga kuskurensa, to kai ne idanunka ne ga kuskuren, amma shi ba kuskuren yake yi ba. Idan kaga abin da ya shafi, in ka ji zallatin lisan ta bakinsa, to kunnanka ne ya ɓata ji, ba zallat ɗin ba daga bakinsa ya fito ba. To kaga wannan shine babban tashin hankali. Allah ya datar da mu. Na'am. Ga wani ɗan uwa ya shigo. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka malam, daga ina kuma wa ke kira?
Sunana Suleiman.
Na'am.
Masoyinka ne daga Togo.
Ok, barka malam Suleiman, yaya Togo?
Wallahi lafiya kalau mu ce, muna gode wa Allah, ya wajen naku?
Alhamdulillah, sai godiya wa Allah, yaya Lome?
Wallahi lafiya kalau.
To alhamdulillah, ka ji abubuwan da muka tattauna dangane da wayannan malaman namu wanda muke son su su biyu duka.
Ban yi dukansu ba.
Na'am.
Amma na saurara na farko.
Na'am.
Wannan ma ban yi duka ƙarshe ƙarshen da na saurara.
Na'am, gaskiya ne.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, Allah ya saka mana gaba ɗaya malam.
Allah ya kara muku tarbiyya fiye da wanda akwai.
Amin, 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 amin.
Muna godiya sosai da yadda kuka hango matsalar da yadda kuke jawo hankalin mutane.
Gaskiya ne.
Amma ni ina gani kamar idan zai yi wa waɗannan da suke ta harzaka wannan matsala, da suke ta yaya ta wannan matsala, ina gani idan za ku same su ta gefe ku jawo hankalinsu su yi tsoron Allah.
Na'am. Gaskiya ne.
Domin ni ina gani abubuwan nan da suke yi suna ta kara kunyata malamin ne, suna so su kunyata malamin na a idon duniya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi ko ya ɗaukaka shi a kan dan uwan shi waɗanda suke saɓani. Domin kamar kana nuna cewa kai ne ka iya magana, wannan malamin shi kamar jariri ne ka maida shi, shi bai iya magana, kamar yadda in an buga jariri ko yaro ko ɗan yaro wanda ya fi shi ya buge shi, ba kuka yake yi ba.
Haka ne.
Wai kai da ka girme shi ne zaka zo ka rama mishi. Waɗannan abun kunya ne suke yi.
Gaskiya ne.
Suna kaskantar da malaman nan kuma suna kara kunyata su a idon duniya. Amma ni ban sani ba suna gane ne sun ga.
Na'am. Afuwan malam, muna tare da wani yana kira. Na'am. Na'am.
Kuma za su ɗauko.
Gaskiya ne.
Gaskiya abun da suke yi ɗin nan yana ta ni yana bani mamaki.
Gaskiya ne.
Ni abun yana bani mamaki sosai.
To, Gaskiya ne.
Dan Allah su yi tsoron Allah.
To Allah ya ba mu ikon Na'am.
Suke yi ɗin nan. Ni ina gani ba abun alheri ba ne ga addinin musulunci.
A'a, ba alkhairi a cikinsa gaskiya.
Suna Ahlus sunna.
Na'am.
Ana
Afuwan malam, wani bari wannan bawan Allah ya sauka ya kira ta WhatsApp. Na'am. Na'am.
Kamar abin da suke yi, ni ina gani ma ‘yan ɗarika ma ba su yi waɗannan abubuwan ba.
To Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa malam. Dan kowane ɓangare da kuskurensa, afwan.
Kowane ɓangare da kuskurensa.
Kamar baka san abin da kake yi ba.
Gaskiya ne. Allah.
Taba Allah. Waɗannan ina ganin wasu daga cikinsu ana taba Allah, ana walakanta Allah.
Gaskiya ne. To ga malam nashi ya katse. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barka da malam.
Yawwa, barka malam, ya gajiya?
Alhamdulillah malam.
Sannu sannu. Daga ina kuma wa ke kira?
Sunana Umar daga State Lagos.
Ah, barka malam. Daga nan Bauchi kenan.
Eh, nan Bauchi.
Sannu sannu. Ka ji abin da muka tattauna akai ai.
Eh, to na dai ga title din maganan da kake tattauna kai, kuma na ga kadiya ne mai ma'ana sosai. Ina ce to bari mu shigo mu dan ba da namu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne malam. Muna sauraron ka Malam Umar.
Yawwa, to malam, gaskiya dai muna ba da shawara ga mu ɗalibai da kiyaye harshe akan manyan malamai.
Gaskiya ne.
Musamman yadda muke ganin muna ganin wasu yanzu suna ta kafa kyamara suna shiga cikin mutuncin manyan malamanmu nan. Musamman shi dokta. Sun nuna kama an yi masa abin ya zama kamar wani kungiyanci haka, ana hawa kansa, wanda kuma gaskiya bai kamata ba. Don da duk wanda yake Najeriya ya san alherinsa, ba ɓoyayye ba ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya shawara ne ga mu ɗalibai mu ji tsoron Allah, komai za mu yi shi dan Allah.
Gaskiya ne malam.
Yawwa, to shine na shawaran da zan bayar.
Gaskiya ne. To Allah ya saka da alkhairi Malam Umar. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Gaskiya ne. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Shukran lakum. Amin, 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 amin. Gaskiya ne. Wannan shawari ne mai kyau wanda malam ya bayar dangane da abin da ya shafi ya kamata ɗalibai su yi haƙuri. A bar matsalan haka, ya kamata kowa ya kasance in ma za ka yi magananka amma ka taƙaita magananka akan maganan kutsawa cikin mutunci. Wanda muka yi bayani a baya, idan su malaman sun yi kuskure, kai ma ka zo ka kafa naka, kai ma ka tafka naka kuskuren, to me aka yi kenan? Aga an samu matsala wanda ba so ake abin ya ci gaba da naso ba, so muke a yi wa tukar hanci matsalar ta tsaya. Raddi ba matsala ba ne, kamar yadda idan malaminka ya yi raddi wa wani malami, to ka san watan wata rana shi ma fa za a masa idan ya samu matsala a wani waje. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Malam, barka da wanka.
Yawa, barka dai malam. Wa ke kira kuma daga ina?
Muhammad ne daga Maiduguri.
Ke Malam Muhammad, barka daga Maiduguri. Yaya gida?
Lafiya kalau, ya kuke ya
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ka ji matsalan da muka tattauna ai.
Na ga maudu'in da kuke nan kira ni ma shiga.
Gaskiya ne. To ba mu san wani shawari za ka bayar ma dangane da abin da yake faruwa, musamman ɗalibai, wani shawari za a ba su?
To ɗalibai dai shawarar da zan bayar shi ne a sakamakon akan al'amuran da yake faruwa.
Na'am.
Duk abin da yake faruwa ya kamata a yi nazari kafin a yi magana.
Gaskiya ne.
Kasancewa duk kuskuren da aka yi ko kuma duk kuskuren da ya faru ba nazari kai sai daga an yi kuskure a kafa kyamara ko a hannun dare a yi magana yana da hatsari sosai.
Gaskiya ne.
A duk lokacin da wani ɗan yi abu, musamman malamai.
Na'am.
Dan akwai wani kuskure, ta yiwu a mahangan da malam ya yi magana ba shi ne mahangan da kai ne sauraro ka fahimta.
Ka ɗauka ba, haka ne.
Yawa, ka ɗauka ba. To sai ya zanto ka fita kayan magana kuma daga baya abin ya bayyana ba haka malamin ke nufi ba, kuma ba haka akwai manufan da malamin kai magana a kan haka.
Na'am.
Shawarar da ɗaliban ilimi shi ne ya kamata da yin takatsantsan wajen yin maganganu akan abin da malamai suke yi.
Gaskiya ne.
Sai kuma shawara na ta biyu zuwa ga malaman magaba ɗaya.
Na'am.
Ya kamata a dinga haƙuri da juna kuma ana ba wa juna uzuri.
Uzuri. Gaskiya ne malam.
A cikin rayuwa mutum ba a baya kuskure.
Na'am.
Amma rashin ba da uzuri yana sa mutum har ya faɗa wa cikin wani kuskure daban.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma mu yi kyakkyawan zato wa ɗan uwa.
Allah ya zannu bil mu'minina khaira.
Haka ne.
Duk abin da mutum ya yi ko kuma ya furta ko ya aikata, mu fara kallon shi da fuska mai kyau. Kada mu fuskance shi da mummunan fuska, mu duba positive kafin mu duba negative na shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wani mun shawara daga malamai, ɗaliban da masu mu dinga zato wa ƴan uwanmu alkhairi.
Gaskiya ne. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Taƙaice dai shawarar da
Allah ya saka da alkhairi malam.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Wannan shawari ne mai kyau ƙwarai da gaske. Shawari da malam ya bayar dangane da abin da ya shafi ɗalibai su yi ƙoƙari su kame. Yawan maganganun kusan ba shi da fa'ida, wani da faɗan magana kai da sharhi, kazalika kuma duk maganganun da za ka yi baka kawo gyaran da aka yi wa malamin, kuskuren da ya kai baka kawo akan cewa eh to ya kamata ga gyaran nan da aka yi masa ya kamata ya ɗauka ba, a kawai abin da aka masa shine kawai kake dubawa, kuskuren da aka yi akan hawansa. To wannan kaga shi ba zai kawo maslaha ba, saboda wancan shi ba da ɗalibai, kuma kazalika in ka faɗi wani abu to abin zai tana so ne. Kamar shawari ne da muka bayar da jawo hankali da muka yi wa Sheikh Kabir Hayaki da na Kogo, da muka yi magana ranar Juma'a mun yi karatu, nake ba shi shawari akan cewa ya kamata ya yi haƙuri a lokacin da irin wannan ya faru, ya hangi abin da idon ya kamata, ya kuma fuskance shi da fuska na ƙwarai kafin tukunne ya abin nan. Hawan da ya yi wa Dr. Idris Abdulaziz, saboda a iya fahimtansa yana ganin ya taɓa malaminsa, to wannan abin shi ya haifar da cewa shi Yusuf Ismail, ɗaya daga cikin ɗalibanmu, darakta na midiya na matasan sunna, shi ma ya zo ya haushi ya masa rashin mutunci, ya ci mutuncinsa. To a daidai lokacin da kaga ashe matsalan yadda take, Dr. Idris Abdulaziz ba wai shine fara takalan Malam Abdulwahab ba, hafizahullah. Shi Malam Abdulwahab a cikin maganansa ne ya yi bayani akan cewa matsalan Dr. Idris Abdulaziz ai lokacin da ta faru akwai wanda ya masa magana, kamar yadda su ma ya kamata yan Tijjaniya su yi magana ma wannan. Sai Malam Idris ya fahimta akan cewa yayi kake so ka daidaita matsalata da matsalan wannan yaron da ya yi batu na zindiƙanci. A nan aka samu fa sabanin fahimta, sai yan kutsawa suka kutso, yan shiga suka shiga, yan son mu samu dama suka samu dama, yan son a fasa kowa ya rasa suka shiga, yan ƙarancin ikhlasi suka cusa kai, yan babu takawa duk an shiga. Wai ba za a duba manufan al'umma, yaya al'umman da ta wayi gari ba. Kawai kowa na duba kawai menene abin da zai yi kawai a ciki. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Wannan shawari shawari ne mai kyau, kuma Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah ya amfana da mu cikin abubuwan da muka ji. 11 yayi, ina ga ya kamata gaskiya sai mu dakata haka insha Allah. Abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi gaba ɗaya, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Sauran ƴan uwa ɗalibai da suke Kano da malamai masu koyarwa, duk wanda ya ga akan abubuwan da muka yi kamar an kutsa cikin mutuncinsa ko kuma an taɓa kimarsa, ya yi haƙuri. Ba mun yi haka ba ne domin mu haifar da sabuwar fitina ba, mun yi haka ne domin a samar da abin da ya shafi, a samar da abin da ya shafi wato ainihin wannan ita wannan kullin, a samar mata da baki, tukar a yi mata hanci, domin samun mafita kuma domin samun matsaya, matsayin da dai amfane mu gaba ɗaya. Saboda wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, mu yi haƙuri mu danna zuciyarmu. A ƙarshe nasiha ta ga sauran ƴan uwa gaba ɗaya, ɗaliban ilimi da sauran masu karantarwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu sani da cewa ayan da muka karanta a farkon mafari ita za mu rufe da ita. Lalle fa ɗaliban ahlus sunna, ko mu ki ko mu so, lalle fa mu sani wallahi shedan yayi yunkurin tasiri a cikin mu. Su wayanda suka yi imani ba wai ba sa sabo ba ne ba, amma innal ladina, abin da ya shafi wato ainihin innal ladina taqaw, wayanda suke tsoron ubangijinsu, idza massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru, da zaran shaidan yayi yunkurin wasa da hankalinsu sukan tuna ne su tuna waye su. An tambayi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, fa ayu ibadika atqa, cikin bayanka waye fi kowa tsoron Allah? Sai ce huwa alladhi yadhkuruni wala yansani, shine mutumin da yake tuna. Lalle abin da su mu'mini suke faɗa cewa mun ji mun bi, Suna faɗa ne akan cewa mun je mun bi. Allah ya ce wa ulaika humul muflihun, wa'annan su ne fa lalle masu samun rabo, wa'annan su ne wanda suke samu gidan aljanna a ranar tashin alkiyama. Allah madaukakin sarki ya sa ‘yan uwanmu da suke Kano Ahlus sunna su yi haƙuri, su fahimci abin da ya kamata, su danna zuciyarsu, su yi ƙoƙari su ɗauki wannan nasiha namu gaba ɗaya domin su ba da shawari wa malam Dr. Abdulwahab, Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a, su ba shi shawari akan cewa lallai abin da yake akwai lallai ya kamata ya fito ya fayyace maganan domin tukar a yi mata hanci, wannan matsala ta kawu, ya yi bayanin menene abin da yake nufi, ya fayyace dukkanin maganganun da ya faɗa domin a samu matsaya, magana ya ƙare, a rage saɓani da kuma zargi a tsakanin 'yan uwa gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma radd al-muslimin ila dinihim raddan jamila. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا في شأننا كله ولا تكلنا إلى نفسنا طرفة عين. اللهم بك نقاتل وبك نساوي ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ثبتنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. اللهم ثبتنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. اللهم ثبتنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. اللهم أخرج علينا التعصب بالنسبة للعلماء. اللهم أخرج علينا التعصب بالنسبة للعلماء. اللهم أخرج علينا التعصب بالنسبة للعلماء. اللهم يسر لنا الأمور. اللهم يسر لنا الأمور. اللهم يسر لنا الأمور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.